الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، يومنا 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam 1445, wanda ya dace da 24 ga watan uku miladiya 2024. In Allah da za mu ci gaba da karatu a majalisi na uku kenan wannan, haka ne, a littafin Akhta'ul Musallin. Yau za mu tashi a shafi na 15, kuskure na 13 a cikin kurakurai na wato masu alaƙa da shiga bayi, wanda kuma kurakurai ne da babu saɓani a cikinsu, wanda mun kammala su yau za mu shiga kurakurai wanda an yi saɓani, wasu na ganin kuskure ne, wasu na ganin ba kuskure ba ne. Malam ya ce at-takhalli, biyan buƙata ko qada'ul haja. Ok, to 11, alistinja'u bi aqal min thalathati ahjar, wato tsarki da duwatsu wanda yake ƙasa da uku. An gane ko? Duwatsu da suke ƙasa da nawa? Guda uku. Wa wagada nahyu an dhalika fi hadisi Salman. Hani ya zo a cikin hadisin Salman as-sabiq fi qawli, inda ya ce aw yastanji, annabi ya hana musulmi ya tsarki bi aqal, da ƙasa, min thalathati ahjar, da duwatsu guda uku. Kenan kun ga karanci mutum zai tsarki ya samu dutse uku. Na 12, adamu dalki yadihi ba'da listinja, rashin goge hannu bayan tsarki bil ardi, da ƙasa. Wannan mutum ya gama biyan buƙata ya yi tsarki, ana so ya goge hannunsa a ƙasa ko kuma alal aƙalli ya sanya wani sabulu ya wanke hannun. Shi yasa ya ce awul ghasli bis sabun, ko ya wanke da sabulu. Yatruku ba'dun nasi dalka, ai shine hak din ma'anan su ɗaya ne. Wa'insu mutanen suna barin dirje aliyadi, hannu, almusta'amala, hannun da aka yi aiki da shi, fi izalatin najasa, wurin gusar da najasa, biturabi, ba sa dirje shi a ƙasa, aw bis sabuni, ko kuma su sa sabulu, aw ma yaqumu maqamahuma, ko abin da yake matsayin sabulu din, kamar omo da yi abubuwa da ake amfani da shi wurin wanke hannu, irin wannan abin da aka yi ta aiki da shi lokacin corona mai suna sanitizer ko da ire-irensu. An gani? Mimma yu'addi ila ta'alluqi ar-ra'iha al-kariha biha, wanda yana bayuwa zuwa ga sai kaga wani wari ya ɗamfara a jikin hannun, sai kaga hannun na wari. An gane ai. Wa ta'addil musallina minha, kuma sai kaga masallata suna cutuwa da wannan wari. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana an-nabiyyu, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam, idza ata al-khala'a, idan ya zo bayi, ataituhu bima'in fi thawrin, nakan zo mai da ruwa a cikin tasa. Wannan thawdin ina mazubi ne min nuhasin, da ake yin shi daga dalma, tasa ne. An gane wannan ko? Sai in zo mai da wannan auri kuwa, ko in zo mai da salka karama ta fata. Ina ummin jildin, shi kuma mazubi ne amma na fata. Fastanja, sai ka ga manzon Allah yayi tsarki, thumma masaha yadahu ala al-ard, sai kuma ya dirje hannunsa a ƙasa, sai ya dirje hannunsa a ƙasa. Na 13, at-takhalli, biyan buƙata ko qada'ul haja fi turuq, amma kuma akan hanya. Wannan kuskure ne.
Wal mawarid, ko magudanar ruwa inda ruwa ke wucewa ko mutane suna tarbawa a gaba suna amfana da shi. Wazil, ko inuwa da ake zama ƙarƙashinta a sha iska. Duk biyan buƙata a wayannan wuraren ai kuskure ne. Hadha al-khata'u, wannan kuskuren, yaqa'u fihi kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane suna afkawa ciki. Fa najidu, za mu samu, annahum yataghawwaduna, suna bayan gida, fi qari'ati tariq, a ƙwaryar hanya, wa mawaridin nas, da kuma wuraren da mutane ke bi suna wucewa, sawa'un bi'ir, rijiya ne, aw makan, ko wani wuri, ya tawadda'u fihi nas, wanda zaka samu cewa mutane suna alwala a wurin, min naharin, ta iya yiwa ya zama ƙorama ne, wa ghairihi, ko abin da ya kama da haka, alal ma, akan ruwa, wa zillihim, ko inuwarsu. Wa kadhalika fil juhur, haka kuma wani lokaci cikin ramuka, wa huwa sakanul jin, wannan kuma ramukan da kake gani wurin zama ne na aljanu. Da kaje kana yin biyan buƙata cikin rami rami da baka san kan ramin ba, gara ka yi a cikin ramin da kai ka haka, ka san kai ka haka shi, shadda kenan, ko kuma ka yi a fili, amma inda ba a ganin ka, kayi nisa da idanun mutane, ba zai kuma cutar ba. Wa nahan nabiyyu, annabi yayi hani an zalika, game da haka. Ya zo daga Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ittaqu al mala'in athalath, ku kiyayi al mala'in athalath, wurare uku da suke janyowa ma'abocin su tsinuwa. Na ɗaya, albaraz, biyan buƙata, fil mawaridi, a magudanan ruwa, wa qari'ati tariq, da kuma ƙwaryar hanya, wa zil, da kuma inuwa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi qala: ittaqu alla'ani, ku kiyayi wuraren da ke janyo wa ma'abocinsu tsinuwa guda biyu. Qalu, suka ce, wa man la'anani, me ma'anan wurare da ke janyo wa ma'abocinsu tsinuwa ya Rasulullah? Qala, ya ce, alladhi yatakhalla fi tariqin nas, wanda zai zo ya biya buƙata akan hanyar wucewar mutane, al'umma za su yi ta tsine mai dan ya cutar da su, kuma addu'an wanda aka zalunta ana karɓa. Aw fi zillihim, ko kuma inuwa, wanda wannan ruwayan tana nan a Muslim. Al-Khattabi ke cewa ittaqu alla'anaini, ku kiyayi wurare biyu da suke janyo wa ma'abocin su tsinuwa. Yuridu al-amrayni al-jalibaini lil-la'an, yana nufin ku nisanci al'amura biyu da suke janyo tsinuwa ga ma'abocinsu. Alhamilaini nasa alai, wanda suke ɗaukan mutane su yi ta tsinuwa, wadda iyeni ilaihi, kuma suna kira zuwa ga tsinuwa. Ma'ana mutane ba su da haƙuri, in dai kai wannan to su kuma za su tsine maka. Wa zalika anna man fa'alahuma, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin su, lu'ina wa shutima, za a yi ta tsine masa kuma za a yi ta zagin sa. Falamma sara sababan lidhalika, to da suka zamto sababi ne, udifa ilayhi mal fi'l, sai aka jingina musu aikin kawai. Fa kana ka annahuma alla inan, kai ka ce ma su ne suke tsinuwan, a suna janyo tsinuwan ne. Wa qad yakunu al-la'inu aidan bi ma'ana al-mal'un, al-la'in na iya zuwa da ma'anan wanda aka tsine mawa, wato sai ya zama fa'il ya zo da ma'anan fa'il bi ma'ana maf'ul, an gane ai, ati da ma'anan ma'ati. Wal mala'in kenan sai ya zamto wuraren tsinuwa, mawadi'ul la'an, wuraren tsinuwa. Wal mawarid, in aka ce mawarid kuma turuqul ma, hanyar ruwa, kar kai fitsari ko kashi a nan. Wa ahadu, ƙwaya ɗaya ana ce maurida. Wa dhillu huna, inuwa a nan, yuradu bihi, abin da ake nufi mustadhillun nas, inda mutane ke shan inuwa. Alladhi takhazuhu maqilan, wanda aka riƙe shi wurin zama, an gane, wa manakan, ko wurin gurfanar da wato dabbobi suna kwanciya wurin su yi kailula. Kun ga shine maƙila ko, za su dan kwanta wurin su huta su dan yi bacci, suna gurfanar da dabbobinsu a wurin. Yanzilunahu, suna yada zango a wannan wurare. Kar ka zo ka biya buƙata a wurin. Walaysa kullu zillin yahrumu alqu'udu lil hajati tahtahu, ba dukkan inuwan duniya ba ne za a ce haramun ne mutum ya zauna ya biya buƙata. Faqad qa'ada an-nabiyyu, annabi ya zauna, li hajatihi, domin biyan bukatansa, tahta haishin minan nakhl, ƙarƙashin daniyi na dabino, an gane wannan, wanda kuma dole za a sami inuwa. To amma da yake ba inuwa bace da wani kewa, Amfana da ita bai zama haramun ba. Wal hayish la mahallata zil, irin wannan da ni din, irin wannan ba makawa, dole sai an samu inuwa a wurin, to kuma ya biya buƙata a wurin. So ba kowace inuwa bace ake cewa haramun, sai inuwar da take mai amfani ko. Wa inna ma warada nahyu an dhalika, abin da yasa aka yi hani, fi dhillin yakunu ma'awalin nas, ana maganan inuwa ne da ya zamto matattaran mutane, manzilan lahum, masauki ne ga mutane, kowa yakan zo na aure. Thaniyan, wato na gaba, aqda'un fiha khilaf. To shikenan, yanzu muna cikin bayi da biyan buƙata, muna bayanin kurakurai. Mun faɗi wa'anda yake fuska ɗaya gare su kuskure ne, ba wani saɓani. Wa'annan kuma akwai saɓani awa a kansu, za mu karanta su sai mu ji me ya farin jaye. Istiqbalul qibla, akwai masu fuskantar alƙibla su bayan gida ko fitsari, wastidbaruha, ko su bata baya, biga'itin, da bayan gidansu, aw ko fitsarinsu. Wannan ba ya sha matsayin kuskure. Wastiqbalul qibla, fuskantar alqibla, wastidbaruha, da bata baya, fil khala'i, abayi, aw al fada, ko adawa, bi ga'itin, idan mutum zai bayan gida, aw bi ko fitsari, la yajuzu, baya halatta. Li hadisi Abi Ayyuba, saboda ruwayar Abi Ayyuba al-Ansari radiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah yana cewa: idza ataytumul ga'id, idan kun je, fala tastaqbilu al-qiblata bi ga'id, kada a fuskanci alqibla da bayan gidan, wala bawl, ko fitsari, wala tastadbiruha, kar ku ba alqibla baya, walakin, sai dai, sharriqu aw gharribu, ku kalli gabas ko yamma. Mu a Najeriya a kalli kudu ko arewa. Faqala Abu Ayyub, sai Abu Ayyub ya ce: faqadimna Shama, sai muka iso garin Sham, fa wajadna marahida, muka samu gabayika nan, kadabu ne an giggina su, mustaqbil alqibla, suna fuskantar alqibla, fa naharifu anha, sai muna dan bauɗewa, muna kaucewa, wa nastaghfirullah, muna karawa da roƙon gafara. Kenan suna da fahimtar rashin dacewan kallon alƙibla ko da cikin bayi ne. Wannan yasa suke dan kaucewa gwargwadon iko, duk da je an riga an gina bayin a yanda sai ka kalla alƙibla din misali. To amma dai suna dan kaucewa gwargwado misali, suna ƙarawa da roƙon gafara don a aƙidan su sun yi kuskure. Amma fil mirhat, to mu dawo yanzu cikin bayi. Waqtalafa ulama, sai malamai suke ta saɓani fi hukumi zalika, kuma da hukuncin haka. Fa dhahaba al-jumhur, mafi yawan malamai sun tafi, ila jawaz istiqbal al-qibla, wai ana iya kallon al-qibla din, wastidbariya, ko a bata baya, fil bunyani, idan cikin gini ne. Kenan ginannen bayi ne mai katanga da komai, to suna gani a nan kamar akwai sutura, sutura da zai hana wato ka kalli al-qibla din. Wataddu, sai suka yi hujja fi zalika, da haka, wurin cewa ya halatta a cikin bayi mai katanga a kalli al-qibla. Sun yi hujja da hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qala, ya ce: raqitu, na hau, ai sa'idtu, na hau, an gane ko? Kana cewa sa'ida, ya hau, an gane. Yawan wata rana, me na hau can saman baita Hafsa, wato gidan na Hafsa. Fara'aitu nabiyya, sai na hango annabi, ala hajatihi, yana kan biyan bukatansa, mustaqbil Sham, yana fuskantar yankin Sham, mustadbir al-Ka'aba, amma ya ba Ka'aba baya. A wannan ruwayan an ba Ka'aba baya ne, amma ba a ce an kalli Ka'aba ba. Wa bi hadha hadith, da wannan hadisin al-thabit wanda ya tabbata, khassasu, sai suka ce to an keɓance umuman nahyi, gamewan hani da ya zo fil istiqbali wal istidbar, a cikin cewa kada a fuskanta kuma kada a bata baya, tun daga nan an bata baya. Bi annahu yajuzu, suka ce ya halatta, fil bunyani, a cikin gini, dunar faɗa, amma ban da dawa. Idan a dawa ne, a dawa ne haka, farfajiyan fili, wannan kada a kalla, kada a bata baya. Amma in cikin bayi ne ginan ne, suna gani babu laifi. Wa zahabat ta'ifatun ukhra, amma wasu malaman ba suka tafi ila anna umuman nahyi, cewa wannan hanin fa ya game, fi hadisi Abi Ayyub, a cikin hadisin Abi Ayyub da muka yi na baya, la yukhassisuhu, an gane, fi'luhu alaihi salatu wassalam. Wannan aikin da aka ga annabi yayi a cikin bayi da aka leko shi ta sama baya rage masa faɗi, baya taksisin sa. Fi hadisi bin Umar, wanda ya zo a hadisin Ibn Umar da muka gama yanzu nan, wanda ya hau saman gidan nan ya leko. Li'anna fi'lahu al-khas, domin aikin da annabi ya keɓance, la yu'aridu qawlahu al-'am lil umma, bai kamata ya ci karo da zancen Ma al'umma na bai ɗaya ba. Wannan wani aiki ne na manzon Allah, ba san dalilin da yasa yi shi. Mu kuma ga abin da ya gaya mana, ka'ida ta bai ɗaya, kada a kalla alƙibla, kada a bata baya. Wancan kuma leko shi aka je aka yi, aka ga yana yin wani abu sabanin abin da ya faɗa. To saboda haka ba san dalilin da yasa ya haka ba, illa an yadulla dalil, sai in wani dalilin yayi nuni ala akan cewa annahu arada liqti da bihi fi zalik, yana nufin ai koyi da shi a haka. Wa illa, in ko babu haka, to kana khasan bihi, a kyala wancan ya keɓanci annabi, abin da ya gaya mana da bakinsa mu mu aiki da shi. Wa kaifa yakunu arada liqtida, ya za a yi ko a ce annabi na so a yi koyi da shi, wa yaf'aluhu fi makanin, amma kuma ya je ya aikata a wani wurin da la ya tsaliwa alayhi fi ahad, ba wanda ma ya san yayi, ko shi Ibnu Umar ba dan ya hau sama ba zai gani ba, zai gani ba. Wal haqqul ladzi namilu ilayhi, gaskiya ɗaya da muka karkata zuwa gare ta, huwa shine anna fi'lahu sallallahu alaihi wa sallam khasun bihi, wannan aikin abashi ya keɓanci annabi. Wa illa, in ba haka ba, fala qimata litafriqi bainal bunyan wal fada, in ba haka babu wani kima na rabewa tsakanin gini da kuma daji. Saboda Jabir ya ce radiyallahu anhu, nahan nabiyyu, annabi yayi hani an nastaqbila alqibla, mu fuskanci alqibla, bi baulin, da fitsarin mu. Fara'aituhu, sai na gan shi, qabala an yi qubada bi amin, kafin Allah ya karɓi ransa da shekara ɗaya, yastaqbiluha, yana fuskantanta. Falau qulna bi anna fi'lahu, da za mu ce aikin annabi mulzimun lana, ya lizimce mu, la asbaha al'amru mubahan fil bunyan, da sai ya zamto shikenan har a cikin ginin ma ai ya halatta, shikenan hanin ma ya tashi aiki. Wa gairihi, da kuma inda ba gini ba. Wala qimata littafriqi, ba wani kima na rabe wannan, li umumil fi'li fi hadith Jabir, saboda gamewan aikin a cikin hadisin Jabiru. Sai ya zamto dai mu abin da annabi ya gaya mana, kada mu fuskanci alƙibla, kada mu batawa, mu tsaya akan wannan. Ibn al-Arabi yake cewa wal mukhtaru wallahu al muwaffiq, abin da aka zaba, duk da cewa Allah ne mai datar da mutane, annahu la yajuzu listiqbal wala listidbar, baya halatta fuskantar alƙibla, baya halatta bata baya, fi sahara ya adawa, wala fil bunyani, ko kuma cikin gine-gine. Li'anna, domin mu in nazarna ila al-ma'ani, in muka kalli ma'anoni, faqad bayyana, mun yi bayani, anna al-hurmata lil-qibla, al-qibla na da alfarma, wala yakhtalifu fil badiyati fi sahara, kuma wannan alfarman ba ta bambanta, an gane ku, fil badiya, a cikin ƙauye, fi sahara, a cikin dawa ko daji, ko a daji ne ko a birni ne ko a gari, ai dai Ka'aba na da alfarma. Wa in nazarna ila al-athari, in muka kalli hadisai, fa inna haditha Abi Ayyuba radiyallahu anhu am, hadisin Abi Ayyuba nan da ya ce annabi ya hana kalla alqibla ko a bata baya, har ya ba mu labarin sun je Sham, ai am ne fi kulli mawdi'in, ya game ko ina da ko ina, ƙauye da birni, daji da gida. Mu'allalun bi hurmatil qibla, kuma ciki an yi bayanin abin da yasa aka hana, alfarma ne da alqibla ke da shi. Wa hadisi Ibn Umar, hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu ma la yu'adiluhu, bai ci karo da shi ba, tunda wannan aiki ne. Wala hadisi Jabir, haka hadisin Jabir, li arba'ati awjuh, saboda fuskoki guda nawa? Na ɗaya, anna qawla anna hu, shi wannan hadisin qaulun, wato magana ne hadisin Abu Ayyuba. Wa hazani, amma ruwayar Ibn Umar da ruwayar Jabir fi'ilani, su aiki ne. Wala mu'arada, babu cin karo bainal qawli wal fi'l, tsakanin maganar mutum da aikinsa. Zai iya yiwa abin da ya gaya maka, kaga kuma yayi aiki da ya saba abin da ya gaya maka, akwai wani dalilin da ya sa yayi aikin da ya saba ma abin da ya gaya ma. Haka ne, akwai lalura, akwai uzuri, akwai kususiya. Idan ba manzon Allah ba ma, akwai sharrin shaidan. Ko idan wani ne ma daban ba manzon Allah ba ya kaga ya aikata sabanin abin da ya gaya maka, ai akwai sharrin shaidan. Zai iya malami ne ga abin da ya faɗa, amma kuma sai kaga ya saba, sharrin shaidan ne. Amma in manzon Allah ne alaihi salatu wassalam, zai iya gaya maka wani abu, sai kuma kaga ya aikata sabaninsa, saboda shi Allah ya keɓance shi da wannan. Yanzu duba misali, annabi ya sanar da mu mai mata huɗu, ba wanda aka halatta mu ya wuce haka, amma shi ya yi aure mata 11, ya rasu ya bar mata guda tara. Wannan aiki ne na manzan Allah, Ya saba wa abin da shi ya faɗa ko? A nan kaga wannan sunan shi kususiyya, abin ne da yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka kullum shi wato aiki da magana ba su cika cin karo ba. Ya fita? So annabi abin da ya gaya mana a bainar jama'a, wanda shi ne ya karantar da mu alƙiblan nan namu wurin Ka'aba, kada mu kalle ta, kada mu bata baya. Sai Abdullahi bin Umar ya je yana gyare-gyare a gidan Nana Hafsa yar uwarsa, wanda mata ce ga manzon Allah, sai ya hango annabi na biyan buƙata a bayi, ga annabi can kuma ya ba alƙibla baya. Kaga wannan abin da annabi ya a cikin bayi wani aiki ne da yake bance shi, wanda akwai bukatan a san meye dalilin da yasa ya aikata haka. Kuma shi Ibnu Umar bai je yayi tambaya ba. So su wa'annan suna ganin a rinjayar da maganan da annabi ya gaya mana, domin wannan aikin da ya yi, da yana so a yi koyi da shi, ai ba zai je yi shi a ɓoye ba kuma a cikin bayi. Mu dai ga abin da ya gaya mana a bainar jama'a. Athani annal fi'ila, wannan aikin, la sighata lahu, bai da siga, wa inna ma huwa hikayatu hal, kawai an hikaito ne. Wa hikayatul ahwali, in aka hikaito yanayi, mu'arrada lil azar, wannan kuma zai iya zuwa a gitto masa da uzurruka da yawa. Uzuri kaza ya sa yi, uzuri kaza ya sa yi, wal asbab, akwai sababi ma da ka iya sa mutum ya abu. Yanzu ba manzon Allah ba ne ce mai sallah a tsaye, yau kuma sai a gashi yana sallah awa a zaune. Shikenan sai ka ce na ga annabi na sallah a zaune, daga yau sallah a zaune shine asali? A'a, sai ka me yasa ya sallah a zaune? Bai da lafiya ne, kaga akwai uzuri. So kai ka je ka ci gaba da aiki da abin da ya gaya maka, wa qumu lillahi hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana wa hakaza. Wala qawal, da maganganu duka suna nan, an gane? To su maganganu la muhtamal fi halin zalika, ba sa ɗaukan wannan. In dai mutum har ya maka magana, to kawai ya gaya maka abin da yake shine asali ne, amma aikinsa na iya saba wa maganarsa saboda wani dalili ko. Wannan ma abu ne wanda yake sosai ya faruwa. Ai da yawa da yawa za ka samu cewa mutane maganar su kan saba da aikinsu. A thalis anna qaula, shi magana, shar'un mubtada'un, wato shari'a ne da annabi ya gaya mana tun a karin farko. Wa fi'luhu ada, aiki kuma asalinsa al'ada ne. Wa shar'u muqaddamun ala al'ada, shari'a kuma ita ake gabatarwa kan al'ada. Na huɗu, anna hadha al-fi'l, wannan aikin, law kana shar'an, da a ce shari'a ne da annabi ke so kowa ya kalla ya koyi da shi, lama tasattara bihi, da bai ɓoye ba, da bai shiga bayi yayi shi ba ai ko? Sai ya fito baina jama'a ya bayyana wa mutane ga abin da yake so ai. Amma me ya bayyana wa mutane? Abin da ya bayyana wa mutane shine kada a kalla alƙibla kuma kada a ba alƙiblawa. To ina jin mun dai je kuma mun dawo, an ji ra'ayin nan masu ƙarfi guda biyu. Duk da akan matsalan kallon alƙibla ko ba ta baya ra'ayoyi ne wurin guda bakwai wanda Shaukani ya ambace su cikin naira huɗu baki ɗaya, amma waɗannan biyun su suka fi ƙarfi. Kuma a biyun nan mun daɗe muna rinjayar da cewa ko da a cikin bayi ne mutum ya kiyaye fuskantar alƙibla ko ba alƙiblawa. Wa haza, wannan fahimtar da muka rinjayar, iktiyaru Ibn Taymiyyah, shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fil Ikhtiyarat, a cikin littafinsa al Ikhtiyarat ko. Wa Shaukani, haka shine zaɓin Sheku Ash-Shaukani a cikin littafinsa mai suna As-Sailul Jarrar. Wal Albani, shine kuma zaɓin Ash-Sheikhul Albani fi Tamamil Minna, a cikin Tamamuwa Alminna, wa gairihi, da abin da ya kama da wannan. So lura da wannan dai kun ji wannan qadiyan ta fita. To alhamdulillah, yanzu mun karkare da gaba na farko, shine kurakuran masallata a cikin al'amarin da ke da alaka da biyan buƙata a bayi. To zan shiga gaba, aqda'uhum inda alwudu. Za mu fara ambaton kurakuran masallata a wurin alwala domin a gyara su. Awwalan, kuskure na farko, akhda'ul la khilafa fiha, kurakure ne da babu saɓani akan su, cewa duk malamai na musulunci sun yadda, Malikiya, Shafi'iyya, Hanafi, duk kowa ya yadda cewa wa'annan abubuwa menene su? Kuskure ne. Na ɗaya, at-talaffuz bin niyya, furta niyya. Wannan wani abu ne da za a ga mutane suna yi amma ba za a gan shi a littafi ba. Shine mutum in zai yi alola sai ya ce nawaitul wudu'a fardun, ko zai yi sallah ya ce nawaitu salatar zuhuri fardan iqtida'an bil imami.
Kun gane? To wannan furta niyya din kuskure ne. Ita niyya shine ka yi abu da gangan kuma ka ƙudurce a zuciyarka. Yanzu zan yi alola, sai na sanya ma raina zan yi wa, shine ɗaura niyya. Niyya a zuci ne, niyya a zuci ne, ba furta ta ake yi ba. Baka buƙatar sai ka furta niyya. Aikin zuciya ne, ba aikin harshe ba ne. Aikin zuciya ne, wato ka sa a ranka da gangan nake wannan, wato na san alola nake yi a raina, shikenan ka yi niyya. Kamar yanzu wanda ya ɗauko wuƙa suna faɗa da wani, sai ya burma mai wannan wuƙan, ko ya ɗauko wuƙan nan ya burma mai, za a kashe shi a kotun musulunci? To ai ban ya ce nawaitu an aka tula fulana ba, na yi niyan kashe wani, ai bai furta ba. Me yasa za a kashe shi? Saboda ya sa abin a zuciyan shi, da gangan yayi. Bai buƙata wane ne ya ce dole sai ya ce nawaitu an aka tula wani, na yi niyan kashe wani, ya furta kowa ya ji kafin za a mai hukunci. Tuni kashe shi za a yi. Dalili ko saboda har ya ɗauko wukan kuma da gangan ya buga mai. So yin wannan abin da ya da gangan yana sane shine niyya. Sai a ce yayi da niyya yayi ba tare da ya furta ba. So ba buƙatan a tsaya ana nawaitu wane ne kaza kaza kaza, ba buƙatan ka furta niyya. Kowa ya sa awa a ransa zan yi abu kaza. Duk abin da kai ka sa a ranka da gangan kai shine kayi niyya. Abin da ba shi a ranka, ka zo wucewa da moto kana cikin tafiyarka, yaro ya fito daga gidansa a guje, bai duba titi ba, kawai ya faɗo maka ka bige shi. Ka sa a ranka zaka bige shi? Baka sa a ranka ba. To wannan shine sai a ce kayi ba tare da niyya ba. Ai ba furtawa kai ba ka ce ma nawaitu. Kawai baka yi niyyan abin ba a zuciyarka, ba da gangan ba ne. To yin abu da gangan shine niyya, rashin yin abu da gangan shine baka yi niyya ba. Ina jin wannan ya fita. Malam ya ce wa niyyatu, kaga niyya, mahallu halqalbu, mahallinta zuciya ne. Wa hiya min al-fard allati la yasihu shay'un illa biha, tana daga cikin farillai wanda komai bai inganta sai da ita. Komai ka sa a ranka zaka yi, innamal a'malu, kuma ka sa a ranka zaka yi dan Allah. Wala yajuzu at-talaffuzu biha, baya halatta furtata, li'annahu lam yunqal anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba a ruwaito ba daga annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wala ana ashabi ko sahabbansa sa Abubakar, Umar, at-talaffuz biha, ba a yi ruwayan suna furta ta ba. La fi hadisin sahihin, babu ma ko da a hadisi ingantacce, wala da'if, malamai suka ce ko da hadisi mai rauni babu ma, wala anil a'immatil arba, haka malaman nan guda huɗu, al-imam Abu Hanifa, al-imam Malik, al-imam Shafi'i da al-imam Ahmad bin Hanbal, Imam ahli sunna wal jama'a, duka ba su yi ruwayan wannan ba. Kun ji? Qala Ibn Taymiyya, ya ce Ibn Taymiyya yana cewa wa tajibu niyyatu, niyya tana zama dole li taharatil hadas, idan mutum zai yi tsarkin hadasi, al akbar wal asgar, ƙarami da wa da babba, lal khabas, banda tsarkin wa, tsarkin khabas, wa ma allaka min najasatin, da kuma abin da ya ratayu da mutum na wata kazanta. Nan karatun da yake yi shine akwai tsarkin hadasi, akwai tsarkin khabasi. To tsarkin hadasi shine tsarkin da kake saboda abin da ya fita daga gangan jikinka, fitsari, bayan gida, maniyi, maziyi, jinin haila, jinin biki, duka wannan daga jikin mutum suke fita ko? To tsarkin da zaka yi saboda su sunan shi tsarkin hadasi. Amma tsarkin khabasi shine tsarkin da kake saboda wani abu ya zo ya taɓa jikinka, kenan ba daga jikinka misali ya fita ba, kuma ko da daga jikin naka ya fito ba ta wurin ya fito ba. Kamar a ce bayan gida ya taɓa riganka, ko fitsari ya taɓa wandonka, ko ya taɓa gangan jikinka. To yanzu wankin da za ka yi wa rigan ko gangan jikin ko da dumanka shine tsarkin khabas. To shi wannan bai buƙatar niyya fa, bai buƙatar niyya. Ya fita kuwa? Da mace za ta aje hijabinta da yaro ya kashi a jiki, ta aje shi a tsakar gida, kaga bata wanke ba, yaro ya kashi, mijinta sai ya zo ya wankin moto, da ya gama wankin moto ya ga ragowar kumfa ya rage mai, sai ya kararumi kararrumin duk wani tsimma da ya gani a wurin, ba ana yi ba, sai kawai ya sa cikin bokiti duka ya wanke ya mai ya ɗaure ya shanya. To ciki sai ya ga hijabin nan nata a kusa wanda akwai kashi, shi bai san da kashin ba kwata-kwata.
Ya ɗauko hijabin nan kawai ya sanya cikin bokiti, kawai ya wanke, ya wanke, kawai ya shanya mata. Kuna bin karatun nan? Daga baya ta ga hijabi ya bushe, za ta iya sallah da shi ko sai an sake wanke shi an ɗaura niyya za a wanke kashin? Amma fa mijin lokacin da ya wanke hijabin bai yi niyyan zai wanke kashin ba, bai ma san da shi ba. Amma dai yanzu an wanke kuma ya fita, za a iya sallah da hijabin ko sai an sake wanke shi da niyya? Za a yi sallah da shi. To me yasa? Saboda wannan ɗaharatul khabas ne. Ɗaharatul waye? Haka da kana kwance kana bacci, sai wani ya ga wani najasa a jikinka, baka sani ba, sai ya goge maka wannan wa najasan, ya tsaftace maka hannunka. Ya ga bayan gida ya taba ka, baka ma sani ba, kana bacci, ya sa wani auduga ya cire maka shi ya goge, kana ta baccinka baka ma san an yi ba. Sai ka farka, kai alola, ka je kai sallah, sallan ka tayi, amma an wanke ma wani kazanta a jikinka baka ma san an yi ba, kuma kai baka yi wa, baka yi niyya ba, babu komai, saboda taharatul khabas bai bukatan mu. Haka daddumarka da kake sallah a kanta, akwai najasa a jiki, sai wani ya wanke, baka ma san ya wanke ba. Ana bi na kuwa? Ka je kai sallah da shi, baka yi niyya ba, ya wanku kenan. Taharatul khabas bai bukatan sai ka yi wa niyya, ko da niyya ko ba niyya aka wanke yayi. Kuma ko da shi wanda ya wanke bai yi niyya ba shi ma. Misali, kaddara wanda ya wanke dadduman bai ma san da bayan gida a jiki ba, shi dai ya wanke kawai dan ta kyau. To ashe kaga taharatul khabas bai buƙatar niyya dole, amma taharatul hadas, tsarkin fitsari, tsarkin bayan gida, tsarkin haila, tsarkin jinin biki, duk wannan suna buƙatar sai ka ɗaurawa. Ya fita karatun da malam ya anan? To shikenan. Wa huwa madhhabu jumhuril ulama, wannan shine mazhaba na mafi yawan malamai. Wala yajibu nutquhu, baya wajaba kace sai ka furtawa niyya biha sirran, ko a ɓoye ma, ko a ɓoye ba a ce sai ka furta ba. Wato niyya dai ba sai harshen ka ya motsa ba kwata kwata, mahallinta zuciya ne. Bittifaqi la'immatil arba'a, wannan da ittifaqin malaman nan guda huɗu manya manya. Wa shadda ba'dul mutaakhirin, wa in yan baya baya ne suka fandare, kaga bayan malaman can sun gabata. Fa aujaba nutuqa biha, sai suka ce wai dole sai an furta niyya. Wa huwa qata'un, wannan kuskure ne, mukhalifu lil ijma'i, ya saba wa ma ijma'in malaman farko. To saboda haka sai mu kula, wannan kuskuren ya fita. To na biyu, adamu dhikri fi awwalihi wa akhirihi. Kuskure na gaba da masu alwala suke yi, rashin zikiri a farkon alwala da kuma rashin zikiri a ƙarshe. Ya kamata farko in zaka fara alwala ka ambaci Allah, kai zikiri, ƙarshe ma kuma kai zikiri. Kun gane ai, ka san rayuwar mumuni duka zikiri ce. Shi yasa kaga in ka fito daga bayi ma kakan nemi gafaran Allah, dan lokacin da ka bata a bayin nan baka ambatan Allah, shine in ka fito sai ka ce gufranaka, Allah ka gafarta mu. So mumuni ana so ya zama cikin ambatan Allah ko da yaushe. Ka ambaci Allah ka a tsanake cikin natsuwa, la ilaha illallah, la ilaha illallah cikin natsuwa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar cikin natsuwa, ko karatun alqur'ani ko wani abin da ya kama da wannan. An ji? Wala yaqumu wa ya'malu bihi illa man rahima rabbi, ba wanda ke tsayuwa ya aiki da wannan sai wanda Allah ya ji kansu. Wa mu'zamun nas, mafi yawan mutane, yatrukunahu, suna watsi da maganan ambatan Allah nan, alama fihi min al-hadd wa thawab, duk da abin da yake akan wannan na kwadaitarwa da lada. Al-hadd kwadaitarwa. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ko qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda bai yi alwala ba, wala wudu'a liman lam yadhkur isma Allah ta'ala alai. Haka babu wato alola liman lam yadhkur isma Allah, ga wanda baya ambatan sunan Allah ta'ala. Kenan ka gani akwai bukatan ambatan sunan Allah yayin wa alola da bayan gamawa. Wa qad dhahaba Shawkani, al-Imam Shawkani ya tafi fi Sail Jarrar, a littafin sa suna As-Sailul Jarrar, ko ila al-qawl, yayi magana bi wujubi tasmiya, cewa wajibi ne ma in zaka alwala ka ce bismillah, ka ambaci Allah. Wa qala, ya ce dhahaba ila al-wujubi al-itara, da yawa daga cikin wanda suke mazhaba na Zaidiyya, su ne ahlul itra anan, an gane, sun tafi akan wannan. Wani lokaci yana ambatan mazhaban Zaidiyya saboda ya rayu a ƙasar Yemen. Yemen kuma ta ɓangaren su suna da Shi'a ɗin nan Zaidiyya.
Shi'a Zaidiyya wasu ɗan Shi'a ne, su ba Shi'a Isna Ashariya Imamiyya ba. Kasan Shi'a kala kala ce. To akwai wata Shi'a ana kiranta Shi'a Zaidiyya. Su wa'annan 'yan Shi'an suna fifita Sayyidina Ali ne akan Usman, amma suna fifita Abubakar da Umar akan sauran sahabbai har Ali da kansa. Amma su suna ganin cewa ya kamata Aliyu ya yi shugabanci kafin Usman, amma duk da haka suka ce ba komai, yana iya halatta a samu na ƙasa ya shugabanci ko da akwai na samansa. To su suna gani Ali yana saman Usman, to amma kafin Ali ba sa kafirta Usmanin, suna gani ba wani matsala, amma dai su suna kaddamar da Ali ne kan Usman, amma ba sa kaddamar da Aliyu akan Abubakar da Umar. Su kuma sauran 'yan Shi'a Isna Ashariya haka irin ta Najeriya da sauransu suna fifita Sayyidina Ali ne akan wa? Dukkan sahabbai. Ba ma dukkan sahabbai ba, suna fifita Sayyidina Ali akan har Annabi Ibrahim da sauran annabawa. Kun fahimci magana? Wannan shine bambancin da ke tsakaninsu guda biyu. So kaga wanda zai fifita Sayyidina Ali a matsayin shi na sahabi akan annabawa baki ɗaya, kaga akwai wuce iyaka ko? Akwai wuce iyaka. Wannan yana nan suna faɗi, ba wani abu ba ne na sharri ko? Na jin zan danna mana maganar Zakzaky an ji kaɗan, sai mu ji yadda Zakzaky da kansa yake cewa Sayyidina Ali har Annabi Ibrahim. An gane wannan maganar su ne, ba wani abu ne na sharri. Kai musu sharri to ka karu da ni, ba wani riba. Zan danna maganar saboda la'alla na dan faɗe ta sai zama an kawo hujja ko? Zan danna. Saboda haka su shi a Zaidiya ba su da damuwa sosai, ba su da damuwa, marabansu da Ahlus Sunna ba wani yawa. Amma Shi'a Isnai Ashariya Imamiyya ta su Zakzaky haka, irin ta su Hamza Lawal ɗin nan da ire-iren su da ta Iran, to su ne suke da damuwa, su ne masu wuce iyakan nan wurin Sayyidina Ali da Sayyidina Husaini, wanda za ga suna allantar da su ko su kai su matsayi ma na su ne suke da damuwa. To shi yasa nan Shaukani, kar ku yi mamaki, kun ga ya kawo ahal litara, an gane, wanda galibi yana ishara zuwa ga malamai na Shi'a waye? Zaidiyya, saboda suna nan a ƙasar Yaman kuma shi ma a ƙasar ya rayu. Amma yana nufin mazhaba ta Ahlul Bait ko? Wa Zahiriya, sai wa? Zahiriya, su Dawudu Zahiri da su Ibn Hazm, wa Ishaq da su Ishaq, duk wannan fahimtar su kenan, Ibn Rahuya ko? Wa hidar riwayatain, kuma riwaya ce ma da aka yi guda ɗaya daga al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wa dhahaba ash-Shafi'iyyatu wal Hanafiyya wa Malik wa Rabi'a, wa inna malaman duka sun tafi ila al-qawl, sun ce bi sunniyyati tasmiya, cewa yin bismillah kafin fara alwala menene? Sunna ne. Kenan wa'ancan malaman na farko sun ce wajibi ne, wa'annan malaman na biyu fa sunna ne. To kaga dai kowanne ka ɗauka dai abu ne mai kyau. In ka ɗauka malaman da suka ce wajibi ne, kaga su sun ɗauke ta da muhimmanci ne. In ka ɗauki malaman da suka ce yin bismillah kafin fara alwala sunna ne, kaga sunnar wa suke nufi? Sunnar Annabi Muhammad. Kaga shi ma dai abu ne mai kyau ai ko? Kawai amma du'a ba'dahu, amma yin addu'a bayan wannan, faqad warada, ya zo min hadisi Umar, daga ruwayar Umar radiyallahu anhu, qala, ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce, ma minkum min ahadin, haka ne, babu wani ɗaya daga cikin ku ya tawadda'u, wanda zai yi wa alola, fa yusbigul wudu'a, kuma ya rina alolan, ma'anar rinawa ya tsaya yi ta dawa da kyau, thumma yaqulu, sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah, na shaidawa la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, haka ne, wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake bai da abokin wa kenan tarayya, wa ashhadu anna Muhammadan, na kuma shaida lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne. Illa futihat lahu abwabuwa aljanna, duk wanda ya addu'an nan sai Allah ya buɗe mai kofofin shiga gidan wa? Gidan aljanna. Ya da kulu, a ce ya zaba ya shiga, ya zaba yawa ya shiga, min ayyi hasha'a, kuma ta inda duk ya so. Allahu akbar. Ana jin wannan ko? Ta inda duwa duk ya so. Wa qawli, haka ya ce, Allahumma ja'alni min at-tawwabin, haka ne.
Allah ka sanya ni daga cikin bayi masu yawan wa tuba, waj'alni minal mutatahhirin, Allah kuma ka sanya ni daga cikin bayi masu yawan wa tsarkaka. Da fata mun fahimci wannan. To saboda kaga zikiri kafin wa, kafin alwala da kuma me yawa da kuma baya. To kaga wannan sai ya zama ana me, ana kulawa da shi. An gane ko? To sai na uku, azzikiru fi asna'il wa wudu ko, zikiri a daidai gaban da ake yin wa alwala. Kan na manta ne, nisan kiwo ga wannan magana tunda na ɗaukar mata ko na Zakzaky.
Ba duka duk halittan Allah ce kawa ba wanda ya yi. Wannan ko kowane ne shi, ko Jibrilu ne shi, ko Mika'ilu ko Isra'ilu ko Azan, bai kai Ali daraja ba. Ko Ibrahim ne shi, ko Musa ko Isa, bai kai Ali daraja ba.
To kun dai ji ko? Na uku, azzikiru fi asna'il wudu, zikiri a tsakankanin lokacin da, kun gane magana? Shi yasa Allah ya tsare mu da Shi'a. Bala'i ce, bala'i ce. Kaga Allah ya fara tona ko mala'ika Jibril ma bai ba, bai kai Ali ba, wanda mala'ika Jibril malamin Annabi Muhammad, shi ya koyar da Annabi Alqur'ani, amma bai kai Ali daraja ba. Kun gane? Kaga wuce iyaka. Ba wanda ya sa ka je kai irin wannan abu. Ka aje kowa inda wa, inda Allah ya aje shi, kowa ka aje shi. To tun da ya fifita shi har akan Annabi wa Ibrahim, Annabi Musa, ba kwa tsammanin in ya samu dama zai iya fifita shi kan Annabi Muhammadu ma, saboda wuce iyaka? Ai ya dan ga kamar in ya fifita shi kan Annabi Muhammadu ne akwai matsala. Sai amma tunda ai daga Annabi Muhammad bai a baya Annabi Ibrahim, to aka ce ko Ibrahim ne, ka duba da ya kira ba, ko Ibrahim ne kai, ko Musa ne kai, ko Isa ne kai, duk ulul azmi na rusuli, manyan annabawan nan guda biyar, Annabi Nuhu ne kadai bai faɗa ba. Amma tun da ya faɗi Ibrahim, ai to Allah ya tsare mu da halaka, Allah ya tsare mu da halaka. Azzikiru fi athna'il wudu, zikiri a lokacin da kake wa alwala ko. Nasma'u kathiran minan nasi, muna jin mutane da yawa kuma yuraddiduna adiya, sai kaji suna maimaita wasu addu'o'i ka rasa ina suka samo su. Mun dai gaya maka ya halatta kai zikiri kafin alwala da bayan ka gamawa, amma kana cikin alwala kuma kana ta wa'insu zikirai kana magana, to wannan bai da asali. Wa azkaran, suna ambaton wa'insu zikirai haka katira masu yawa, fi athna'il wudu, a tsakiyan alwalan, suna wanke gabbai suna yi. Bal inna minan nas, wasu daga cikin mutane, man yaj'alu, akwai wanda ma za ka ga ya sanya li kulli udwin min a'da'il wudu'i du'a, kowace gaba daga cikin gaban wa alwala akwai addu'a, kowace gaba akwai addu'a, kowace gaba kun ji. Mithlu qawli, kaman ya ce Allahumma bayyid wajhi, Allah ka haskaka min fuska na, in ya zo wankewa kenan. Yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh, a ran da wasu fuskoki za su yi haske, wasu su yi baki. Wa inda yamini, in ya zo wanke hannun dama sai ya ce Allahumma adini kitabi bi yamini, Allah ba da littafi na ran kiyama da hannun dama. Haka dai zai ta surutu yana yi yana yi. Kuskure ne, kuskure ne. Kai zikirinka na farko, daga nan kai shiru ka ci gaba da wa alwala. In ka gama ka ƙara yin zikirinka da aka shar'anta maka, wanda aka ce in ka karanta ana fatan a buɗe ma ƙofar gidan wa aljanna guda nawa? Takwas. A ce ka zaɓa ka shiga ta inda ka ga dama. Wasawabu, abin da yake daidai ko, annahu, cewa lam yathbut, bai tabbata ba, anin nabi, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, du'a'un, wata addu'a sahih ingantacciya, yuqalu, wanda ake karantawa fi athna'il wudu, a tsakiyan alwalan nan ana yi. Annawawi ke cewa, al-Imam an-Nawawi mai littafin Riyadu as-Salihin da kuma al-Arba'in an-Nawawiyya, a cikin Rauda yake magana, Rawdatul Talibin, ya ce hada du'a, irin wannan addu'an da mutane ke yi, la asla lahu, gaskiya bai da asali. Wa lam yazkurhu ash-Shafi'i wal jumhur, har al-Imam Shafi'i, domin kaka manta shi Nawawi dan mazhabar Shafi'iyya ne, ya ce to har al-Imam Shafi'i ma bai ambace ta ba da mafi yawan maluma. Shaukani ke magana a cikin As-Sailul Jarrar, ya ce lam yathbut fi dhalika shay'un, ba abin da ya tabbata. Kun gane wannan? Yace ma ruwiya, abin da ma ake ruwaya, fa huwa mawdu'un, hadisin ƙarya ne, aw fi isnadi kazzabun aw matruk, ko in ce muku cikin isnadin akwai makaryaci wanda malamai suka yi watsi da shi.
To shi kuma ka'idan hadisi ana tantance shi. Hadisan manzon Allah malamai sun tantance su, sun yi bayanin wanne suka inganta, wanne ne busuwa inganta ba. To haka ake tafiya. Na huɗu ko daga cikin kurakuran masu alola, mashur raqaba aw al-unuq. Wani in ya tashi shafan kai to sai ya shafo har wuya, daga shafan kai sai ya sauko har ina? Har wuya, sai ya shafa. Ko in ya zo wankin fuska sai ya wanke har ina? Har wuya. Shin dama wuya tana daga cikin gaban alola? A ba ta ciki. Wannan kuskure ne na wasu ma masallata masu alola ko. Wa masul unuqi, kaga shafan wuya aw raqaba duka da ita ce ai. Yaf'aluhu kathiru minan nas, da yawa daga cikin mutane suna aikata haka. Bal innal ba'da, wa in suma ya ataqidu sunniyatahu, ya kudirce a ransa kamar sunna ne yin haka, shi ne sunniyata zalika. Wa yunkiruna alaman la yamsahu ala unuqi, har suna inkari in kai alwala baka shafi wuya ba, sai a ce kai me yasa baka shafi wuya ba, bayan kuma kai ne kai daidai, su ne suka yi wa kuskure. Ga magana ta Sheikhul Islam a cikin Fatawul Kubra, haka ne ya ce lam yasiha, bai inganta ba, anin nabi, daga annabi, wudu, cewa ya shafi wuya a lokacin da yake alola. Bal wala ruwiya anhu dalika, ba ai ruwaya haka ba, fi hadithin sahih, a hadisi ingantacce. Bal a'a, al ahadithu sahiha, ingantattun hadisai dai, allati fi hasfatu wudu'in nabi, wanda cikin su akwai sifar alolan annabi, to lam yakun yamsahu ala unuqihi, ba inda aka ce annabi na shafan wuya. Walihaza, dan haka, lam yastahibba dhalika jumhurul ulama, mafi yawan malamai ba su ce mustahabi ba ne ba. Kamalik, kama al-imam Malik dan Anas dan Malik, Imamu dar hijra, wa Shafi'i da al-imam Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, wa Ahmad da al-imam Ahmad bin Hanbal, fi zahiri madhhabihim, a zahirin mazhaban su. Duk in kan mazhaban su za a ga ba inda suka ce me a shafa wuya. Ga maganar al-imam an-Nawawi fi Rawdati Talibin, a cikin littafinsa mai suna mai malam Rawdatu Talibin, ya ce wa dhahaba kathirun min ashabina, da yawa daga cikin malamanmu na mazhabar Shafi'iyya sun tafi ila annaha la tumsah, cewa wuya dai ba a shafanta, li'annahu, domin lam yathbut fiha shay'un aslan, ba abin da ya tabbata game da wuya asali. ولهذا لم يذكره الشافعي ومتقدم الأصحاب, Imam Shafi'i bai ambaci hakan ba da magabata daga cikin malaman mazhabar Shafi'iyya. Wa hadha huwa sawabu, wannan shine daidai, wa huwa ra'ayul jumhur, kuma shine ra'ayi mafi yawan malamai. Fa'idatun, ga wata fa'ida. Amma hadisu Wa'il ibn Hujr, bari mu karanta wani hadisi na Wa'il danwa da ya ce wa masaha zahira uzunaihi, sai ya shafi bayan kunne, kaga nan kenan ko? Wa masaha raqabatihi, sai ya shafi wuya. Ka ji nan an ce ya shafi ina? Wuya ko? To wakila wani ya makale mana. Wa batina lihiyati, da kuma cikin gemunsa ya shafe su, bi fadli ma'ir ra'as, da ragowar ruwan shafan kai kenan. Kaman da ya shafi kai sai ya shafi mai wuyansa da nan cikin wurin gemunsa nan ƙasa wurin haɓa. Fa huwa, to wannan ruwayar ta Wa'il ɗanwa da'if, ba ta da inganci. Fihi, cikin isnadin akwai wani mutum mai suna Muhammad bin Hujr, Muhammad bin Hajar. Fa qala zahabi, abin da Zahabi ya ce, lahu manakir, yana ruwayan hadisai ababen kyama. Kenan kaga duk marwaitan hadisai dama an riga an tantance su. Al-Imam al-Bukhari mai littafin Sahihul wa ya ce fihi ba'd nazar, wannan hadisin akwai matsala. Kenan ya rawana na shi ma cikin shi akwai abin da ya kamata a duba. Kun fahimta ko? So bai inganta ba, kada mutum ya je yana aiki da shi ya fita. Mu je na biyar, adamu taqlil al-asabi. Wa in so daga cikin masu alola ba sa tsetsefe ‘yan yatsu na kafafunsu. Ma'anar tsetsefewa, ka sa ɗan yatsa haka tsakankanin ‘yan yatsun, ka tabbatar ruwa ya shiga tsakankanin ‘yan yatsunka. To wasu ba sa damuwa da wannan, kawai sai su wanke haka ba tare da sun tsatsefe ‘yan yatsun ba, kuma sai ya zama nan tsakankanin ‘yan yatsun bai samu ruwa, ana barin lum'a haka a kafar ma. In je wal kathiru, da yawa da yawa, min al musallina, daga cikin masallata, yajhalu, sukan jahilci takhalila asabi'il yadaini, tsatsefe ‘yan yatsun wa ‘yan yatsun hannaye, wal rijlin, da kafafu. Wa huwa an yaghsila ma bainahuma bil ma, ana so ka wanke abin da ke tsakanin yatsun da ruwa. Wa huwa min tamamil wudu, wannan yana daga abin da ke cika maka alwalarka.
Wa isbagihi, kuma ya shiga cikin kyautata alwala da Annabi ya ce ai. Ya zo a faɗin Annabi ya ce asbigil wudu, haka ne, ku kyautata alwala. Wa khallil bainal asabi', lalle ku tsatsefe tsakanin 'yan yatsun ku, tabbatar ruwa ya ratsa. Wa kana alaihi salatu wassalam yuqallilu al-asabi'a bi khinsari, Annabi yakan tsatsefe 'yan yatsu da ƙaramin yatsa, sai ya dinga zira shi, ko ba haka ba? Khinsar, mun san 'yan yatsu kowa na da wa sunansa, babban nan al-ibham, as-sababa, al-wusda, ga kuma kinsar, ga binsar, an gane ko? Saboda haka wa takalilul asabi' nan ne nake karatu, liqawlil Mustawrid, haka ne, saboda zancen al-Mustawrid dan Shaddad radiyallahu wa ya ce ra'aytu Rasulullah, na ga manzon Allah, yuqallilu asabi'a rijlaihi bi khinsari, yana mai tsatsefe yan yatsun kafansa da ƙaramin yatsa. Wa takhallilul asabi fardun inda al-Malikiyya, lalle tsatsefawa, kun shiru, yan yatsu farilla ne a wurin mazhabar Malikiyya. Wa yusannu inda ghairihim, a wurin wasunsu kuma sunna ne. Kaga je duka an yadda a sa dan yatsa, an gane ko? Kinsar, an gane ai, a tsatsefe yan yatsu, a me sunan shi, yan yatsun kafa. Na shida, tarku ghasil aqab. Daga cikin kurakuran masallata wurin alola, wa'insu ba sa wanke diddigensu da kyau, sai su bar lum'a a bayan kafarsu. Wala aqabu, muka ce digadigai, azmu mu'akkharil qadam, muna nufin wannan kashi da ke ƙarshen kafarka. Wa huwa akbaru idami, yana daga cikin mafi girman wato kashi na kafa din. Wa mu'zamu al-musallin, mafi yawan masallata, yatrukuna al-aqaba, suna barin digadigan su biduni gasilin, ba tare da wanki ba. Wa huwa amrun jalal, wannan lamari ne mai girma fa. Wala yasihu al-wudu'u, baya inganta alwala, illa bi ghaslihi ma, sai da wanke su. Liqauli Ibn Umar radiyallahu anhuma, saboda faɗin Abdullahi bin Umar ya ce takhallafa anna Rasulullah, wata rana mun nemi manzon Allah mun rasa shi, fi safarihi, a halin tafiya, wato manzon Allah sallama ya ɗan yi nisa da mu. Fa adrakna, muna ji, fa adrakna, sai ya cin mana, sai yawa ne, wa qad alhaqana, a lokacin mun yi jinkiri, ai akharna al'asara, mun yi jinkirin sallar la'asar. Faja'alna, sai muka zamto, natawadda'u, muna ta alola, wa namsahu ala arjulina, kowa na shafan kafa. Shin shafan kafa ya kamata su yi ko wanke ta? Wanki. To da Annabi ya ga suna ta shafan kafa, shafa suke, fanada, sai ya daga sauti yayi kira, bi a'la sautihi, da mafi daukakan sautinsa, wailul laqabi minan nar. Annabi ya daga sauti, azaba ta tabbata ga digadigan da ba a wanke su da kyau a wurin alola a wuta. Idan mu kula da digadigan mu, haka ne. Marratayn, ya faɗi wannan sau biyu, au salasan, ko sau uku. Kenan ya halatta malami ya daga sauti in akwai buƙata, malami ya daga sauti don kowa ya ji sakonsa in akwai buƙata, ya halatta. Na bakwai, al-inkaru alaman yaghsilu udwahu marratan aw marratayn. Akwai wanda suke inkari, ana bi na, ga wanda ya alola ya wanke so ɗaya ko so biyu. Kuskure ne kai mutum inkari in dai ya wanke kuma tawonku. Ita alola mun karanta a Sahihul Bukhari, majalisinmu na asubahi Asabar Lahadi, babin da Bukhari kansa ya buɗe, ya halatta a yi alola so ɗaiɗai ko so biyu biyu ko so uku uku. So ba dole ba ne sai an yi wanki nawa? Wanki uku. In kai wanki so ɗaya ma ya zama gaban ta fita, yayi. In kai so biyu ma yayi, in kai so uku yayi. Amma mafi kamala, mafi wa kamala shine mutum ya wanke so nawa? So uku. Domin kaga ƙarin wankin da kake duka ibada ne, kuma kana ƙara kyautata wankin kenan. Amma da wani zai wanke so ɗaya ɗaya kuma ya zama ko ina yawon ku, ba masa inkari, ba za mu ce dan me ba, saboda mun san cewa Annabi ma yayi haka. Ya zo ruwayan Ibnu Abbas ya ce manzon Allah ya taɓa yin alola so ɗaya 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 ɗaya, ya taɓa yi biyu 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 biyu, kuma ya taɓa yi uku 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 uku, kuma ruwaya ce ingantacciya. To ba a inkari ga wanda ya wanke gabansa sau ɗaya ko sau nawa. Kuma dukkan abin da ka san ana yi a alola, kowanne ya halatta a yi shi sau uku, domin ya zo daga Annabi. Kowanne, har shafan kai za ka yi haka, ka shafa ka dawo nawa, ka ƙara shafa ka dawo nawa, ka ƙara shafa ka dawo uku, ya halatta. Har ƙafa Annabi ya wanke sau nawa ita ba? Sau uku. So duka komai a alola ya halatta kai sau uku, har shafan kunnen nan. Kamar yadda kuma ya halatta kai sau nawa nawa? Biyu biyu. Kuma ya halatta kai sau nawa nawa? Ɗaya ɗaya. Ya fita karatun. Wa sunnatu lati Jara alaiha al'amalu inda sawad al'azam, sunna da aiki ya gudana akai a wurin mafi yawan mutane, su ne as-sawad al'azam min al-musallin, daga cikin masallata, huwa shine ghaslul udwi, ana wanke kowace gaba ne thalasan, so nawa nawa? Uku uku. Wannan shi muke yi mafi yawa, ko ba haka ba? Wal kathiru minhum, amma da yawa daga cikin mutane, yunkiru ala man yaghsilu udwal wudu'i marratan wahida, suna inkari ga wanda suka ga ya wanke gaba na alwala so ɗaya, da Allah san ana yi ba ne, aw marratayn, ko ya wanke so biyu, li'tiqadihi, dan suna kudircewa a ransu, anna dhalika naqasun, kaman an yi naqasu, wa annahu ghairu sabit, ko kuma bai inganta, bai tabbata ba. Yace ba haka ba ne. Wala qad warada, yazo an Ibn Abbas, kun ga ma ya kawo ruwa Ibn Abbas din, radiyallahu anhu ma qala, ya ce ala unabbiukum bi wudu'i rasulillah, ba kwa so na ba ku labarin alwalar annabi? Fatawadda marratan marratan, sai aka ga yayi alwalan so nawa nawa? Ɗai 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 ɗai, kuma ya ce annabi yayi a haka. Wanda na ce mana ruwaya tana Bukhari, tana sunan na al-Imam Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani, Abi Dawud, tana cikin sunan Imam Nasa'i da sunan Darimi, duka ta inganta sosai. Qala, ya ce ala unabbiukum bi wudu'i rasulillah, fatawadda marratan marratan. Ga hadisin Mu'adh dan Jabal ma, radiyallahu anhu. Wannan Mu'adh dan Jabal din sahabi ne mai daraja, kuma ya san fiqh ƙwarai. Kuskure ne da wasu suke cewa bai san fiqh ba, wannan kuskure ne gaskiya, kuma buɗe ƙofa ne na cin mutuncin sahabbai. An gane, ka kalli wani sahabi ka ce bai san wa, wannan kuskure ne babba ma. Wannan sahabin Mu'azu dan Jabal shine sahabin da annabi ya ce zai jagoranci majalisar malaman fiqh ran tashin alkiyama. To wanda aka ce zai jagoranci majalisar malaman fiqh ran tashin alkiyama kuma ake bai san fiqh ba, wannan kuskure ne babba, Allah ya gafarta mana. Kana sallallahu alaihi wa sallama ya tawadda wahida wahida, ya ce annabi yana yin alwala sau ɗaya sau ɗaya, haka ne ko? Wa thnataini ithnataini, kuma yana yi sau biyu sau biyu, wa thalathan thalathan, kuma yana yi sau uku sau nawa? Sau uku. Na'am. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, mashru'iyyatu ghasl al-udwi marratan aw marratayn aw thalathan, shar'ancin ka wanke gaban ka sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku. Kullu dhalika kana yaf'aluhu an-nabi, duka wannan ba wanda manzon Allah baya yi. Ya fita wannan karatun? To shikenan. Sai na takwas daga cikin kurakuran wane? Na'am, masu alola da ya kawo a wannan littafi mai albarka na Akhta'ul Musallin na Muhammad Siddiq Minshawi, shine al-israfu fil ma, bannan ruwa. Kun ji bannan ruwa, wannan ana yi, za a ga wani ya buɗe famfo mai sha yana ta zuba, gara ka iba a buta, ko ya zama kana kunna famfon ɗan ƙanƙani, ko in kai amfani da shi sai ka ɗan kashe, in ka tashi amfani ya ƙara kunnawa. Wato ruwa ni'ima ce babba. Wani lokaci ba ma gane alkhairin ni'ima sai mun rasa ta. Eh, sosai kam. Ka gani, lafiya ce za ka ga gata ba za mu amfani da ita ba har sai mun kama ciwo, ko ba haka ba ne? Ko malami ne kaga gashi na rayuwa a tsakankanin, ba za mu amfani da shi ba har sai yawa, sai ya mutu. Ko kuma kaga kuɗi ne Allah ya ba mu, mai abin da ya kamata mu gina masallaci ne, mu dan gina wata islamiyya, mai abin da ya kamata mu taimaki marayu, ba za mu yi ba sai mun talauce, kuma sai mu dinga kuma sha'awa, bayan da Allah ya taɓa ba mu dama mun ki amfani da daman. To saboda haka duk wanda ya samu wani ni'ima ya ilkanta ta. Allah ya hana annabazzaranci ko? Ya ce wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin, a wata ayan wala tubadhir tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, a wata ayan wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, sai ya ce wa kana baina zalika qawama. To sai ya ce huwa adatu mu'ghamil musallin, wannan al'ada ce ta mafi yawan masallata gaskiya, ɓannan ruwa har wurin wanka ma wani sai ya ga ya aje bokiti biyu. Wala yaslamu, wala me yaslamu min hadha al-khata, ba wanda ke kuɓuta daga wannan kuskuren illa nafarun qalil, sai yan jama'a kaɗan. Wala kad kana nabiyyu, annabi dai ya kasance sallallahu alaihi wasallama al-qudwa, shine babban abun koyi, wal uswa, duka dai abun koyi, fil iqtisadi, a wurin takaitawa, fil ma'i, wurin amfani da ruwa. Annabi baya ɓannan ruwa. Fakana ya kasance ya ghtasilu bisa, an ce wanka ma annabi yakan yi wanka da sa'i ɗaya. Sa'i ɗaya shine mudunnabin nan ƙarami ƙwaya huɗu, mudunnabi ƙwaya huɗu, kaga ko rabin bokiti ma ba zai kai ba, da shi annabi yakan yi wanka. Wa yatawadda'u bil muddi, in ko alwala kake magana, to annabi yakan yi alwala da mudunnabi, mudunnabi ɗin nan dan ƙarami wanda bai wuce cikin hannu, tafin hannu guda biyu ba, matsakaici. Wa allamana annabiyyu sallama, Annabi ya koyar da mu haddal wudu, iyaka na alola. Wa nahana, yayi mana hani, anil israfi, kada mu banna, fi gairi maudi'in, ba wuri ɗaya ba, ba wuri uku ba, ko ba gaskiya ba? Duk ya hana mu. Fa an Amri, bari mu ɗauki hadisin Amr bin Shu'aib an abihi anwa an jaddihi radiyallahu anhum, wanda malamai da yawa sun ce wannan isnadi isnadi ne hasan. Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala, ya ce kaman dai wancan na Bahz bin Hakim, shi ma an abihi an jaddihi, ya ce ja arabi, balaraban ƙauye ne ya zo ila rasulillahi, wurin annabi, yas'aluhu anil wudu, yana ma annabi tambaya game da alola. Fa arahu, sai ya nuna mai yanda ake alola, talatan talatan, kafa uku kafa uku. Thumma qala, sai ya ce hadha wudu'u, kaga alola, wa man zada ala haza, duk wanda ya ƙara ƙari akan uku, faqad asa, ya saba, wa ta'adda, yayi ta'addanci, wa zalama, yayi zalunci. Kenan baya halatta ka ƙara akan wanki nawa? Uku. Daga uku dai ka yo ina, amma ƙarawa baya yi, dan ya zama wuce iyakan shari'a. Wa fihi, a nan, zajirun, akwai tsawatarwa, ko ba haka ba? Liman yusrifu fil ma, ga wanda ke ɓannar ruwa, duna fa'ida, ba tare da wata wa fa'ida ba. Amma idza wujidat illatu, amma aka samu wata matsala, wadda'i, ko buƙata, shine da'i a nan, lizalika, wanda zai sa ka dan yi amfani da ruwa da yawa. Wani lokaci aka ramaka Allah, za a ga mutum ya taso ne daga site, ko ba gaskiya ba? In na ce site, kun gane me nake nufi. Misali magini ne ko lebura ko mai haƙa rijiya da sauransu. To ya taso daga site, za su je sallah. To kaga jikin shi akwai ƙura, datti da sauransu. Idan ya ce buta ɗaya zai yi alola da ita, to wannan gaskiya buta ɗayan ma za ta ƙare wurin wanke ƙafa ƙwaya ɗaya, saboda irin dattin da ke jikin shi na taɓo da ya kwaso da sauransu. Kaga nan in yi aiki da bokiti guda wurin yin alola, ai hankalinmu zai fahimce shi, saboda mun san gangan jikin shi duka cike yake da taɓo taɓo, ko ya gama gyaran wata kwata ya yi kaca-kaca. Wannan ko bokiti guda ya yi amfani da shi, ba za a ce ya yi annabazaranci ba, domin akwai buƙata. Amma fes-fes da shi, kalkal da shi, kaga buta daidai ai ta isa. To shine malam ya ce a nan in akwai buƙata, ko ba haka ba? Shine amma iza wujidatil illatu wada'i, in aka samu wata matsala ko buƙata, lidhalika, dan ai haka din, wato ai aiki da ruwa mai yawa. Sai ya ce ka, to kaga zai buga misali, ta'alluqil wasaq, a ce yau datti ne ya ratayu a jikinka, awin najis, ko najasa, to fala ba'asa bi gaslihi aksar min salasi marrat, nan babu laifi ka wanke ko da yafi wanki nawa? Wanki uku. Abin da ya kamata ma ka fara farko shine ka wanke abin da ke tare da kai na wannan kazanta. In ka gama wanke kazantan baki ɗaya, to daga nan sai ka fara waɗinka alwalanka. To kaga a nan la'alla buta ɗayan ma za ta ishe ka, domin ka riga ka gama wanke dattin ba cikin alwalan ba. Farko sai ka fara wanke dattin ka gama, sai ka zo kai alwalan, ko shi yafi. To yayi kyau. Sai na tara ne, karahiyatul kalami fi athna'il wudu. Lalle abin kyama ne mutum ya dinga surutai marasa amfani kuma yana cikin alola. Kar kai ta surutu, tunda ka bari ka gama. Wal ba'du, ana ji? Ana ji na? Wannan surutai marasa wa nake magana, marasa ma'ana, ana ji? Amma idan wai kana nufin idan mutum na alola kwata-kwata kada yawa, kada ya magana, ko kana ganin ma haramun ne, har ka ga wani lokaci ana wa mutum magana mai muhimmanci yana wai me yake yi, wai alola yake, shi ba zai yi magana ba. Kun gane wannan? Wannan kuskure ne. Ba a haramta magana kana alola ba, amma kasantuwanta ibada bai kamata a ce kana yin ta kana batsa ba, ko kana faɗin maganganun banza ba. Amma dan ka faɗi magana wanda ba saɓan Allah ba, ba a haramta maka ba. Kun ji? Daga cikin kuskuren wasu masu alola, suna kyaman yin magana lokacin da ake alola, kuma maganan nan koda ba saɓan Allah ba ne, kuskure ne. Zan iya tambayan kan ce da Allah wayarka akwai wa caji, ka ce min babu caji. Akwai kuɗi, ka ce bawa. Wai yaushe za mu je wuri kaza ne, ka ce ina da mu bari sai gobe. Duk wannan ya halatta saboda ba saban Allah ba ne. Yin magana ana alola babu nassin da ya ce haramun ne. Kun ji? To shine ya ce wal ba'du, sashen mutane, yazunnu, suna tsammanin, annal kalama, wai yin magana, fi athna'il wudu'i, wai kana cikin alola, makaruhun, abin kyama ne. Yace ba haka ba ne. Wa minan nasu, daga cikin mutane ma, man yadhhabu ila tahrimihi, wani ma sai ya ce maka haramun ne. Kaga ya ɗau zafi. Wal kalamu fi athna'il wudu'i mubah, yin magana ana alola halal ne. Wa lam yarid fi sunna, bai zo ba a sunna Ma yadullu ala man'ihi, abin da yake nuni akan haramun ne. Ma lam yakun fihi giba, in dai ba za ka ci naman wani ba ne, ko kuma cin naman wani wannan ko alwala kake ko ba alwala kake yi ba, ai giba ba kyau. Aw namima, ko kuma gulma. Aw ma naha anhu al-islam min kalamin, ko kuma ka furta wani abin da musulunci yayi hani. Gaban nan ta fita. To bari mu karanta wata fa'ida ga ta nan ƙasa. Yace wa amma ma yastadillu bihi, kuna ji na? To ma yustadallu bihi, abin da ake hujja da shi ala man'il kalam, wurin hana mutane yin waɗin magana, inda wudu'i, lokacin alola, min hadisi Abdurrahman ibn Alwa Bailamani, na hadisin Abdurrahman ibn Alwa qala, yake cewa ra'aitu Uthman ibn Affan. Ina so ku ji hadisin nan da kyau. Yace na ga Usman ɗanwa jalisan, ya zauna, bil maqa'idi, a wurin zama, ya tawadda'u, yana alola. Famarra bihi rajulun, wani bawan Allah sai ya wuce shi haka, fa sallama alaihi, sai mai sallama. Falam yarudda alaihi, sai bai maida mai da sallamar ba, hatta faraga min wudu'ihi, sai da ya kammala alola. Thumma dakhala almasjid, ya shigo ma masallaci. Fa waqafa ala rajul, sai ya tsaya akan wannan mutumin. Fa qala, ya ce lam yamna'ani, ba abin da ya hana ni, an arudda alaika, in maida ma sallama, illa anni sami'tu Rasulallah, sai dan na ji annabi ya ƙulu, yana cewa man tawadda'a, duk wanda ya alola. Sai ya koro hadisin, ya ce thumma lam yatakallam, bai yi magana ba. Kaga nan ya ce bai yi magana ba, hatta ya kula, har ya karanta addu'an nan. Bayan ya gama, ashhadu Allah ilaha illallah, to gufira lahu, za a gafarta masa ma bainal wudu'aini, abin da ke tsakanin alolan ɗazu da alolan yanzu. To fa hada, wannan hadisin da ake jingina masa sayyidina wa Usman Ibn Affan, da'ifun, mai rauni ne, bai inganta ba. To shi kuma ka'ida ta ilimi, idan hadisi mai rauni ne, to duk abin da aka gina a kansa na fiqihu yana rushewa ne, saboda ba a gini akan abin da bai inganta ba. Kaman kayi gini ne akan tubalin toka. Duk hukunce hukunce da zaka gina kan abin da bai inganta ba, shi ma zan marawa mara inganci. An gane? To bai inganta ba. A cikin isnadin akwai Muhammad dan Abdurrahman, wannan mutumin da Ibn al-Bailamani da na gaya muku dazu. To haka kuma ake raunin hadisi. In ka ce hadisi bai inganta ba, sai ya kawo dalili. Cikin isnadin akwai wani mujma, wannan ijma'i malamai suka yi ala da'afi, akan cewa shi mutum ne mai rauni da ba a karɓan hadisinsa. Ga maganan al-Imam al-Bukhari ko su a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da kaga suna inganta hadisi su da'afa, manyan malaman musulunci irin su Sheikh bin Baz, irin su Sheikh Abdul Muhsin Ibn Abbad Al-Badr, irin su Sheikh Ahmad Shakir, irin su Arnaut, Shu'aibu Arnaut, duk manya-manyan maluman nan, su Siddiq Hassan Khan, za a ga suna cewa ya inganta ko bai inganta ba ne ta hanyar kawo maganganun malamai. Albani bai da ikon ya ce hadisi ya inganta bai inganta ba da molanka. Da wannan yayi ma ba aikin shi ma da bai yi kima ba kwata-kwata. A'a, sai dai a Shekul Albani ya ce hadisin nan na da rauni, dalili saboda malamai sun raunana shi, a isnadin akwai wani, akwai wani, akwai wani, wanan nan malamai sun ce mai rauni ne, sai ya kawo malaman. To da haka ne ya ta yin aiki, ya ta yin aiki har ya gama, Allah ya ji kansa. To a nan kaga yanzu an raunana wannan hadisin, an ce yana da rauni ko dan an ce isnadin akwai Muhammad dan Abdurrahman dan Bailamani, aka ce an ijma'i akan mutum ne mai rauni ko. To sai ya kawo manganin malamai, kun ji? To sai ya kawo al-Imam wa yanzu Bukhari, ya kawo al-Imam Abuwa Hatim, sai ya ce munkarul hadis, hadisin shi hadisi ne abin kyama. Kenan manyan malaman musulunci ne suka ce hadisin shi bai da kyau bayan sun yi bincike a kansa. Fala yasihhu al-ihtijaju bihi, baya inganta kafa hujja da shi. Kaji? To ko yanzu unguwan nan, wanda ke layin nan misali daga farko zuwa ƙarshe, yau da gobe, yau da gobe, yana zuwa da mutanen unguwan, zai iya fahimtar mutanen kirki ciki da wanda suke sai a hankali. Ba haka ba ne? Yanzu wanda kullum zai shawo giya ya dawo gidan shi a bige, ai al'umman garin za su sani, kuma za su ce wani mutumin banza ne. Kuma sun san da wa suke sallah a masallaci, sun san waye baya zuwa wa sallah kwata-kwata, sun san duk wani harkan addini wa ake gani, sun san wanda kwata-kwata ba a ganin sa. Ko ana zaune da su a gida ɗaya ko makwabta da sauransu, kowa halinsa bai cika boyuwa ba. To wannan shine. To duk marwaita hadisai da kake gani, malamai da suka yi rayuwa da su Sun yi manganu a kansu bisa adalci, an yi rubuce-rubuce duka, an yi bayanin matsayin kowa. Allah ya sa a dace. Na 10 ne, kun shiru. Na'am. Wujudul ha'il, samun shamaki. Alha'ilu shamaki da zai hana ruwa ya taɓa gaba. Mutum ne zai yi alwala kuma sai ya je ya kulla gaban da wani shamaki ko? Wannan na daga cikin kuskuren masallata, rufe gaban da ya kamata mai a wanke da wani shamaki, kamar irin wannan kitso da mata suke kitsan roba. Wannan roba ba ta barin ruwa yawa ya ratsa gashi. To dai haka duk wani abin da za ka sa ya zama ha'il, shamaki, an gane ko? Hannunka ka je ka sanya mai suna abin nan, wani hand haka. To kaga wannan hand glove din zai hana ruwa ya ratsa ya taɓa fatan hannunka ai. Duk wannan ha'il kenan, an gane? Wa hadha al, wannan kuskuren ya qau fihi mu'zamun nisa, ka gani ko? Wato mafi yawa suke fadawa a kansa? Mata. Inda ma yad'ana, a lokacin da suke dorawa, ala ajsadihinna, akan wa gangan jikinsu, wurin kwalliya kwalliyan nan na mata dai su dama akwai manne manne. To sai su je su manna ma yahulu bainahu wa baina wusulil ma'i ilai, abin da kuma zai hana ruwa ya taba gaban su. Har da wani cortex ko menene suke sa mu kumba, wanda shi ma wani mai ne wanda yake duk gade shi nan yana hana ruwa ya taba asalin kumban, sai ya zama kamar wani shimfiɗa ne shi a saman kumban, sai an kankare shi. To duk irin wannan abashi ka wadi'i tila'il azfar, kajima da shi ya fara, kamar sanya cortex na kumba, irin wannan abin da suke ɗigawa a kumba, su dai sun gane shi ko? Wa sham'i, an gane, da wani danko, shine danko gam, wa ma yaqumu maqamahu, da abin da ya kama da shi. Fa inna zalika, wannan fa yubtilul wudu'a, zai bata alula, illa ma kana lidarura, Allahumma sai dai illa lura ne yasa aka sa abin. Mislu aljaba'ir, kamar a ce wani bandeji ne mai haɗe da magani. Mun san bandeji da ake sawa, kaga wannan bandeji ne saboda da kaga mutum da bandeji, me ya kawo shi? Ciwo, lalura ko? Inda kasirin, in an samu karaya, wa juril a'da, ko kuma me sunan shi, ya zama akwai rauni. An san jarhu, jarhu shine rauni ko? Wa gairi hada, abin da ya kama da wannan, minal mawani, na wa'in abubuwa da za su hana. Wa amma laun, muje, amma launi wahdahu, shi kadai, in dai launi ne shi kadai, kalkidab, kaman ƙunshi da mata za su yi, shi ya kira alhina, kun dai san lalle shine hina. Wa ma yaqumu maqamahu, da abin da ke zama a mahallinsa, fa innahu la yu'athiru fi sihhati alwudu, wannan bai da tasiri wurin ingancin alwala. Kenan ba a hana mace ta yi wa lalle ba, domin lalle baya hana ruwa ya taɓa wa fata. Amma duk wani abin da za a je a sa mai kauri wanda zai hana ruwa ya taɓa fata ko gangan jiki, wannan shi ake magana kuskure ne. Ga magana al-imamu wa an-Nawawi a cikin Rawdatu Talibin, ya ce walau tashaqqaqat rijluhu, da a ce kafan mutum zai kikkece, akwai faso, faja'ala fi shuquqiha, sai mutum ya sanya ma wannan fasan sham'an, wani danko, aw hinna, ko lalle, wajaba izalatu ainihi, to dole zai gusar da shi ainihin abin. Wannan abin da ya tudu zai hana ruwa ya taɓa fatan kafan, to dole a gusar da shi. Fa in baqiya launul hina, idan aka samu ragowar launin lallan, lam yudirra, wannan ba zai mai cutar ba, an gane? Wa in kana alal udwi duhun, idan ya zama a gaban akwai wani mai ma'i mai ruwa ruwa, fajaral ma'u, sai ya zama ruwa na gudana alal udwi, akan wannan wa gaba, ana ji na ko? Walam yathbut, bai tabbata ba saboda danko dankon man, sahaudu, alwalan ta inganta. Dan man shafawa baya hana ruwa ya taba wa fata, amma yana hana ruwa ya zauna akan fata. Da kasa zai gangara saboda wannan dankon man. To amma tunda dai ruwan ya taɓa fatan, ba laifi. Walau kana tahta azfarihi wasikun, da za a ce ƙarƙashin kumban mutum akwai Dauda, yau na usulil ma'i, wanda zai hana wa ruwa ya taba shi, to lam yasiha wudu'uhu alal asah, Nawa ya ce alulan ba ta inganta akan zancen da yafi inganci. So sai mun dinga kulawa da yanke kumba da gusar da dauda. Wato da ka tsaya ma kana wani kwakule dauda da ke cikin kumbanka nan, gara ma ka yanke wa kawai, ka yanke kumban. Dama yanke kumban ai sunna ne, kuma in ka yanke za ta tafi da wannan waɗin duka dattin baki ɗaya ko. Na goma sha nawa yanzu? 11. Itiqadu mashru'iyyati tarki tanshif. An gane wannan? Wato kudirci shine itiqadu. An gane ku? Mashru'iyyati tarki tanshif, wai cewa shari'a ne barin tsane ruwa. Ana ji na? Barin wa? Wato kamar mutum idan yayi wanka ko yayi alwala, ya halatta ya sa wani tawul haka ya dan tsatsanawa ko hankacif, ya halatta ko? To sai wasu na fahimtar cewa a'a, ruwan alwala ba a goge shi, ka bar shi ya bushe. Da ka sa hankacif za a goge, sai a ce kai kai, ba a goge ruwan alwala, kana goge albarkan. Shin da gaske ne in mutum ya sa hankacif ya goge ruwan alwala ya goge albarkas? Kun shiru. Wa ba'dul musallina, wa insu daga cikin masallata, ya turku da tanshi, ba sa tsane ruwa. Wa ya taqiduna fi dalika, sun kudirce game da haka sunniyat tark, cewa ba a tsanewan, yin hakan kuma sunna ne. Wa minhum man yaj'alu tarka fi sayfi duna shita, akwai wanda kuma zai ce a'a, ba a tsane ruwan ne a lokacin bazara banda lokacin hunturu, lokacin hunturu a tsane tunda akwai sanyi. Wasawabu, abin da yake daidai, annahu sallallahu alaihi wa sallam wagada anhu tanshif. Ana bi na ko? Manzon Allah alaihi salatu wassalam dai ya tsanawa, ya tsana ruwa. Fa an Salman al-Farisi anna Rasulullahi tawadda, annabi ya taɓa yin alwala, fa qallaba jubbata sufin kanat alaihi, ya juya cikin wata alkyabba ta sufi da take a tare da shi, fa masaha biya wajahu, ya goge fuskansa. Kenan yanzu annabi ya goge fuskansa da alkyabba. Me yayi dan Allah? Ba ya tsane ruwan ba, ya juya ta cikin alkyabban sai ya goge fuskansa duka, ya tsaya ruwan. Kenan at-tanshif jaiz, jaiz, ya halatta. Wa amma qaul ibn Abbas, bari mu karanta wannan magana Ibn Abbas. Kaga magana Ibn Abbas da ya kawo daga khalarsa, wato innasa mai suna na Maimuna matar Annabi radiyallahu anha, qala, take cewa ataitu Rasulullahi bi thawbin hina tasal, na zo wa Annabi da tufafi lokacin da ya wanka min aljanaba, wankan janaba. Faraddahu, sai ya ce a bashi kawai. Waja'ala yanfudul ma'a, sai ya dinga kakkaba ruwan da hannayensa. To nan kaga wai ta kawo ma Annabi tawul, Annabi ya ce bashi kawai, sai ya kakkaba ruwan da wa? To amma an kaba ruwan ko ba aka kabe ba? A ruwayan ta ce sai ya ta kakkaba ruwan da hannunsa. To a nan malamai suka ce ai tun da har ta kawo tawul din a matsayinta na matansa, kenan ta saba yin hakan. Yau dai kawai ya ce mata ne bashi kawai, ban da buƙata, la'alla yana sauri ko gaggawa. An gane ko? Ba wai ya ce ta bashi ba ne domin haramun ne, domin an gan shi a wani lokacin kuma ai ya tsana ruwan ya sosai kam. Fala yufidu, wannan kwata-kwata baya fa'idantar da illa jawaz zalika, face halaccin hakan ma. Kun ji ko? Wa ibahatahu, da kuma duka dai halaccin hakan. Wa anna tanshifa, cewa tsana ruwa ɗin nan, wa tark, ko ka bashi kar ka tsane, amrani, al'amura ne guda biyu, mutasawiya ne, suna kunnan doki. In ka ga dama ka tsane ruwan, in ka ga dama kada ka tsane, ka tafi da kayanka ka ci gaba da jin sanyi, ba matsala ba ne. Ba a ce sai ka tsane ruwan ba, ba a ce kuma karkawa. Alwala kawai ake so ka yi, kuma ka yi ta ka gama. Ka bar ruwan ya bushe da kansa ko ka tsane, wannan duk ba wani matsala. Wala afdaliyata li ahadihima ala al-akar, ɗaya bai fi ɗaya ba. Qala al-hanafiyuna, Hanafawa suka ce, wa Thauri, da Sufyanu Thauri. In ka ce Hanafiyun, wato ana maganan mabiya al-Imam Abu Hanifa, irin su Abu Abdullah Muhammad bin Hassan Shaibani da irin su Abu Yusuf Ibrahim bin Yaqub al-Ansari, duka su ne Hanafiyun da ake magana. Al-Thauri wannan Sufyanu Thauri kenan, sai Malik, al-Imam Malik dan Anas, sai Ahmad bin Hanbal. Yace la ba'asa, babu laifi, bitamassuhi bi mindili, mutum ya ɗan goge jikinsa da wani hankacif, wani hawi ko abin da ya kama da wannan, ba da tahara, bayan yayi tsarki. Kun ji? Bal addahu fi Durrul Mukhtar, malam mawallafin littafin wa Ad-Durrul Mukhtar min al-Adab, ya irga shi daga cikin al'adabu. Shine bal addahu, ai addahu sahibu kitabi Ad-Durrul Mukhtar. Kuna bi na? Ma'abocin littafin Ad-Durrul Mukhtar, sunan littafi ne, to ya irga shi, an gane ko, daga cikin maladubba. Allah ya samu dace. Kenan babu laifi mutum in ya gama wanka ko ya gama alula dan ya tsanawa ruwa. Na 12 zan yi tarku ahadi arkanil wudu, barin ɗaya daga cikin rukunnan wa alwala. Wa arkanuhu an-niyya, nan ne ko? Wa arkanuhu wa an-niyya. Wato da aka ce maka nan tarku ahadi arkanil wudu, mutum ya watsi da ɗaya daga cikin rukunnan alwala, sai a ce kayi alwala baki ɗaya amma akwai guda ɗaya da baka yi ba. Wannan kuskure ne. Rukunnan alwala in kana so ka ji su, bari mu fara su. Na ɗaya akwai ɗaura niyya ko? Wa mahallu hal qalbu duna talaffuzin, mahallinta shine zuciya ba tare da kafirta ba. Mun ta bayanin nan ba a furtawa niyya. Wa ghaslul wajhi, sai wankewa kuma fuska, wal yadain, da hannaye, wa mashu ar-ra's, da kuma shafan kai, wa ghaslu rijlaini, da kuma wa kenan, da kuma wanke kafafu, wa tartib, da jerantawa, bainahum, tsakani, alama zakarna, gwargwadon yadda muka ambata. To wa mimma yu'sifu, daga cikin abin da ke bakanta rai, anna ba'dan nisa, wasu mata, musamman mata, yamtana, an gane kana cewa yamtani, yamtani'ina, suna gaddama an ghasli ba'dil fara'idi, ba sa wanke wa'insu gaba na farilla, al-mazkura, wanda aka ambata, kal wajhi, wai sai ya ce alwala ta ki wanke fuska, nazaran lima yad'anahu min zina, saboda ta yi kwalliyan aure, saboda haka ta sa hoda mai tsada, foundation ko waye ko waye, so yanzu a wanke 5,000. Wasu kuma abin da suke sai su haƙura da sallan sai dare in an gama biki. Duk wannan shirme ne. Warras ko kai, ba za ta shafa kanta ba, ba za ta wanke kai ba, kar ta ɓata abin da aka je aka yi na kwalliya ko kuma ɗaurin da aka yi ko. Li'annaha takunu fi hali kai, domin ta kasance a halin salon, shine kai da ake magana, au tasrihi, ko kuma ana cikin halin ainihin me, wato taje shi da handiraya. Tasriha shine handiraya ɗin nan, an gane? To saboda haka ta kasance a cikin salon ko ana gyara mata gashi da handuwa da raya, irin wannan abin da ke busa iskan nan yana busar da gashin da sauransu. Dafa'at, ita kuma tana ganin ai ta biya, agla ma inda ha, mafi tsadan abin da ta mallaka, min malin, na kuɗi. Ta shiga handiraya ko ta shiga salon, ya za a yi kuma ta fito ta zo ta ɓata shi da alola bayan ta biya kuɗi mai tsada? Wala adari, ni ban sani ba, kaifa yajuzu lahunna wudu'un ba'da tarki fara'idihi, yaya aka alola ya halatta ga mace bayan ta bar farilla, wa arkanihi, ta bar rukuni. Wa li ta'lam tilkal mar'a, wallahi matan nan su sani, annahu la wudu'a laha, ba su da alola in har suna wannan abun, a bar fuska ko a bar kai, ba fa alola. Li'annaha, domin ita ɗin nan, lam tastawfi arkanahu, bata cika rukunan alola ba, saboda faɗin Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, iza qumtum ila salah, in kun miƙe za ku fuskanci sallah, to faghsilu wujuhakum, ku wanke fuska, wa aydiyakum, ku wanke hannaye, ila almarafiqi, zuwa gwiwar hannu, wa musahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku, wa arjulakum ila alka'bayn, ku wanke kafafunku zuwa idan sawu. Wala salata laha, ba ta da sallah wacce ce irin wannan abu, saboda annabi ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah bai karɓan sallan ɗayan ku, iza ahadasa, in yi hadasi, hatta ya tawadda, sai ya sake alula. Na 13, istihbabu qira'ati suratul qadari. Wasu na cewa mustahabi ne a karanta inna anzalnahu fiwa lailatul qadari thalasan, wai kafa uku, ba'da wudu'i, bayan an kammala alula. Wannan bai da wani nasi akai. Zakara ba'dul fuqaha, wa in su malaman fiqh suna ambatan annahu yundabu, cewa mustahabi ne qira'atu suratul qadari, a karanta inna anzalnahu fi lailatul qadari thalasan, wai kafa uku, Ba'da wudu'i, bayan alwala. Wannan kuskure ne. Lima ruwaya, wai saboda abin da aka yi ruwaya daga Anas, fi ma yarfa'uhu ila nabi, cikin abin da yake ruwayansa zuwa ga annabi. In ka ce yarfa'uhu, shine yana ruwayansa yana jingina wa annabi. Qala, ga abin da ya ce, za mu bayanin hukuncin hadisin. Man qara'a fi athari wudu'ihi, duk wanda ya karanta bayan ya kammala wa alwala, wai inna anzalnahu fi wa lailatul qadari wahida, ya karanta kafa ɗaya ko, to kana mina siddiqina, Allah zai rubuta shi cikin su Abubakar Siddiq, wato ya shiga cikin siddiqai, matsayin shi ya kai matakin na masu gaskata Allah. Wa man qara'aha marratayn, wanda ya karanta kafa biyu fa, kutiba fi diwani shuhada, wai Allah zai rubuta shi cikin kundi na shahidai. Kundi nawa? Shahidai. Ya zai tashi tare da su Mus'ab dan Umair kenan, da su Abdullahi ibn Haram, manya-manyan shahidan nan, su Hamza, su sayyidu shuhada da suke faɗi. To mu je na gaba ko. Wa man qara'aha thalasan, wanda ya karanta inna anzalnahu wai kafa uku, wai fa nace, ya hashiruhu Allah, wai Allah zai tayar da shi mahasharal anbiya, a inda za a tayar da annabawa. Kai waye kai? Waye kai a tayar da kai lokacin tashin annabawa? Ina kai dai tsaya matsayinka na waliyin Allah, annabi kuma yana nan a matsayin wa? Annabinsa. Annabi ya ce ni ne farkon wanda za a fara tsaga wa ƙasa in fito. Ba wani wali da zai yi kankan kan da annabi a wannan. Duka tun daga sayyidina Abubakar zuwa baya ana bayan annabi ne, malam liman na gaba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan hadisi gashi dai kun ji shi, wanda ƙarshen shi ma ya zo daga tobara. To qala Sakhawi, al-Imamu Sakhawi masanin hadisi ne daga cikin manyan malaman musulunci na duniya, yace hadisu qira'ati inna anzalnahu, wannan hadisi na cewa a karanta innawa anzalnahu aqibal wudu, bayan alwala, la asla lahu, bai da asali, bai da asali, hadisin ƙarya ne. Kada wani ya je ya biye mai yana bautawa Allah da shi. Allah ya kyauta. In je na gaba. Thaniyan, to kaji gaba na biyu yanzu, aqda'un fiha la khilaf, wa'innan ga wasu saɓani, fiha khilaf ko, wanda cikin sa akwai saɓani, wato kurakure ne masu saɓani, kurakure ne ake yi, amma su an yi saɓani tsakanin malamai. Bari mu ji na ɗaya, masuwar ra'asi, shafan kai. Me kuskuren da ake? Kathirun minan nasu, da yawa daga cikin mutane, yaktafuna, suna wadatuwa, fi mashi ru'usihim, wurin shafan kawukansu, bi mashi ba'd sha'ri, sai suna shafan sashen gashi, aw shu'airat, ko wa'insu 'yan gasussuka. Shu'airat, sai mutum ya dan shafi dan wani wuri kaɗan, ba duka ba kan ba. Wa yahtajuna, suna hujja, fi zalika, da cewa wai an ce wa musahu bi ru'usikum, ku shafiwa sashen kanku, ala annal ba'a, cewa ba'un huna anan litab'id, sashe take nufi, la yaqtadi wujuba ta'mimar ra's bil masi, ba sa nuna dole sai ka shafa kan duka. Wa huwa mazhabu Abi Hanifa, wannan mazhaba ce ta Abi Hanifa da Imamu Shafi'i, gaskiya ne. Wa qala Shafi'i fil aya, ga abin da Shafi'i ya faɗa, yace inna man masaha min ra'sihi shay'an, duk wanda ya shafi wani ɓangare na gashinsa, faqad masaha bi ra'si, ya shafi kai. Walam tahtamil al ayatu illa haza, ayan ma ba ta ɗaukan wani ma'ana sai wannan. Wa huwa azharu ma'aniha, shine ma'ananta da ya fito wa fili. Aw masaha ra'sa, kun ji, aw ko kuma ya shafi kan baki ɗaya. Wa dallati sunna ala annahu laysa ala al-mar'i mashu ra'si kulli, yace kuma sunna ta nuna babu wai dole sai mutum ya shafa kai baki ɗaya. Wa idza dallat sunnatu ala zalika, idan sunna ta yi nuni akan wannan, fa ma'anar aya kenan, ma'anan ayan, anna man masaha shay'an, duk wanda ya shafi wani ɓangare, min ra'asi, na kansa, ajza'ahu, ya isar masa. Wasawabu, amma abin da yake daidai, allazi namilu ilaihi, wanda muke karkata gare shi, inji malam mawallafi, wa na'malu bihi, muke aiki da shi, annal ayata, wannan ayan da aka karanta, yufassiruha fi'lun nabi, aikin annabi ne ya kamata ya fassara ta. Yaya annabi ya shafi kai? To in ku aka ce mi bayanin yaya annabi ya shafi kai ne, to za mu ce abin ya danganta ne. Abin yawa in har ya zama kan annabi na haka yanda kaina yake, kaga ban sa hula ba, ban yi rawani ba, to magana ta gaskiya annabi yana shafan kansa ne duka. Saboda haka hannu biyu haka yake sawa, ya tafi har wurin ƙeya, sai kuma ya dawo Wannan shine gaskiya. Amma in annabi ya yi rawani, ana bi na? To anan idan rawanin ya rufe gashin duka, to annabi yakan shafi rawanin kawai ya isa, ko gashin ma baya shafa. Idan kuma rawanin ya bar wani ɗan ragowan gashi haka, to annabi yakan shafi ɗan gashin da ya bayyana, sai ya ƙarasa ragowan akan rawanin. To kaji, wannan shine karatun da ya kamata mu ɗauka mu tafi da shi. An fahimta ko? To malam ya ce wa huwa muwaddihun, so aikin annabi shine zai fito da abin fili, wa muqayyidun laha, kuma shi zai ma abin kaidi. Wa qad thabata, ya tabbata, anhu, daga annabi, fi mas'ir ra'asi, game da shafan kai, thalathatu turuq, akwai hanyoyi har guda nawa? Al'ula, ta farko, mashu jami'ir ra'as, shafan wa baki ɗaya? Shafan kai baki ɗaya. Fa an Abdullahi bin Zaid, ya zo daga Abdullahi dan wa, annan nabiyya, lalle manzon Allah ko, masaha ra'asahu, ya shafi kansa, biyadaihi, da hannaye, fa aqbala bihima wa adbara, ya tafi da su ya dawo da su. Bada bi muqaddami ra'asi, ya fara da farkon kansa, thumma dhahaba bihima ila qafa, ya tafi can wurin ƙeya, thumma gaddahuma, kuma ya dawo ila al-makan alladhi bada'a minhu, inda ya fara ka goshi. الثانية نبي مسحه على الإمامة, النبي ya shafa akan rawani wahada, ita kadai. Kunji ga hadisin Amr bin Umayya, yace ra'aytu Rasulullah, naga annabi, yamsahu ala imamatihi wa khuffaihi, yayi shafa akan rawani, ya ma yi shafa akan kuffi. Kuffi wani abu na fata mai kama da safa, an gane ko? To yayi shafa akai, ya ma halatta shafa akan safan, shine almasu alal jawrabaini. In kayi alola complete har ka wanke kafa, to alola ta gaba in zaka yi ba komai, zaka yi shafa akan waɗinka, safanka ko kuffinka. Na uku ne masu shafa da annabi alal nasiya, akan gashin makwarkwada nan farko, wal imama, sai kuma ya karasa akan rawani. Da hadisin Mugira dan Shu'ba, annan nabiyya tawadda, annabi ya yi Allah, fa masaha bi nasiyati, ya shafi gashin makwarkwada, wa alal imama wal kuffai, kuma ya shafi wa rawani da kuffi. Wa hadha huwa fi'luhu wa hadiyuhu, wannan shine aikin annabi, shine shiriyan annabi. Wa huwa akbaru fahmin, shine mafi girman fahimta, wa tawih, mafi girman bayani bi ma'anar ayatul karima, wanda zai fito da ma'anar ayatul karimci. Yanzu dai kowa ya gane gaban. Ga magana Ibnu Qudama al-Maqdisi, ɗaya daga cikin manyan malaman fiqh na duniya na mazhabar Hanabila, mai littafin Al-Mughni. An gane ko? Alwa Al-Mughni an hamlil asfar, abinda zai wadatar da kai ba sai ka ta kayan takaddu ba. Littafi ne na fiqh. Yake cewa wa musahu bi ru'usikum, lalle ku shafuwa kawukanku a alwala. Yace qauluhum, da wasu ke cewa alba'u, wannan ba'un na bi litab'idi, wai tana nuna a shafi sashen kai. Ra'ayu ba'd, an gane ko? Ra'a ba'dur ra's, yace alba'du litab'id. Kuna ji? Masu cewa wannan ba'un din ta mecece? Ta tab'idi ne. Ana ji na ko? Ta wace ce? Litab'id, ta tab'idi ne. Kun san tab'idi shine a shafuwa sashi. Ana ji na? To ra'a ba'd ras, yana ganin za a shafuwa kenan sashen kan. Me wannan fahimtar gairu sayi, to wannan bawa bai inganta ba. Wala ya arifu ahlul arabiyya zalika, malaman larabci ma ba san wata ba'u mai suna ba'uwa at-tabi'idiyya ba. Kun ji? Duk da wannan maganan da ya cewa malaman larabci ba san wata ba'u mai suna ba'un wa tabi'idiyya ba, ba daidai bane ba. Akwai su, ina tunawa su Ibnu Nafdawaihi daga cikin malaman luga da suka ce a'a, akwai ba'un tawa tabi'idiyya, kuma sun taimaki al-Imamu Shafi'i da ya ce akwai ba'un tabi'idiyya. Shi kanshi ma Shafi'in ma ai masanin luga ne. An gane ko? Yace Ibnu Burhan na cewa man za'ama, duk wanda ya riya cewa annal ba tufidu tab'ida, faqad jaa ahlul luga bima la ya'rifunahu, ya zo wa ma'abota luga da abin da ba sani ba. Ina ganin Ibnu Nafdawaihi kamar yana cikin masu wannan ra'ayin, dan shine ma Ibnu Burhan. Akwai dai wasu malamai daga cikin malaman luga da suke ganin cewa akwai ba'un tawa ta tabi'idi. An gane ko? Ibn Taymiya ke cewa wa man zanna, wanda ya tsammanin anna man qala bi ikhrajil ba'd, kuna bi na, wanda ya ce bi ijza'il ba'd, ijza ne ko?
Sashe ya isa kenan, in ka shafi sashe ne ya wadatar. Li'anna al-ba'a lit-tab'id, domin ba'u din ta zo ta bayanin wa a shafi sashe ne, aw dalla ala al-qadr mushtarak, ko tana nuni akan wani gwargwado dai da za a yi tarayya, wato dan abin da aka shafa za a kira shi da suna wa shafa, kuma an shafi gashi. Fa huwa khada, ya ce to wannan kuskure ne. Aqda'ahu ala al-a'imma, wanda ya jingina wa manyan malamai, wa ala lugha, kuma ya jingina ma lugar Larabawa. Kenan dai ana ta kai ruwa rana game da akwai wata ba'u mai suna ba'uwa at-tab'id, ko ba haka ba, ba'u tab'idiyya wa ala dalil Qur'an, an gane, kuma yayi kuskure akan dalili na Alqur'ani. Wal ba'u, wannan ba'un din, inji Ibnu Taymiyya a wurinsa, lil ilsaqi, ta ilsaqi ce. Ma'anan ilsaqi shine a ɗamfara hannu a jikin gashin. Wa hiya la tadkhulu illa li fa'ida, ba ta zuwa sai dan wata fa'ida. Fa'idan kuma a nan shine ana so a nuna maka hannunka ya taba gashinka in zaka yi shafan. Anan duka Malam Muhammad Siddiq Alwa yana ta taimakon ra'ayin malaman da ke ganin cewa a shafi kai ne baki wa baki ɗaya. Wa qala, ya ce wa ma yaf'aluhu ba'dun nas, abin da wasu mutane ke aikatawa, min mashi sha'rihi, sai mutum ya shafi wa dan wa'insu sha'aratin, wato gashi ƙwaya ɗaya shine sha'ara, au ba'd ra'sihi, ko ya shafi sashen kai, bal sha'ara thalath marrat, ko ya shafi wata gashi ƙwaya ɗaya sau uku. Qata'un, kuskure ne, mukhalifun lis-sunnah, ya saba ma sunna al-mujma alaiha, wanda aka ijma'i akanta. Ibn Qayyim ke cewa wa lam yasiha anhu, bai inganta ba daga Annabi, fi hadisin wahid, ko da hadisi ɗaya, annahu qatasara ala mashi ba'd ra'sihi albatta, Annabi wai ya shafi sashen kai, ba a yi ruwayan wannan ba, albatta, a tafau a tafau. Kenan in dai manzon Allah bai sa rawani ba, to ya kamata ya shafi kansa ne baki ɗaya, kuma haka yake yi. Walakin kana iza masaha bi nasiyati, Annabi dai ya kasance in ya shafi gashin farkon kansa, makwarkwada nan, to kammala, yakan karasa alal imama akan rawani. Walau qulna, da za mu ce inna halit tab'id, wannan ba'un ta tab'idi ce, to fa hal yajuzu zalika fil wajhi wal rijlain? To sai mu tambaya mu ce kafa da fuska nan ma ya halatta a wanke sashi a bar sashi, ko sai an wanke su duka? Kaga amsa shine sai an wanke su duka. To haka kai ma a shafe shi wa. Walima la ya man yaqulu bit tab'id, me yasa ko ba za a shafi sashen fuska ba ko sashen kafa, ya kai wanda ka ɗauki ra'ayin cewa a shafi sashi? Ya aje magana ne sai ya gaba da wannan murin jayar da kenan, in dai mutum bai sa rawani ba ya shafi wa gashin kansa baki ɗaya. Masu cewa ɗin nan ka shafi gashi ɗaya ko gashi biyu kuskure ne, shine abin da aka rinjaye ko. Wasu ilal Imam Malik, an tambaya al-imam wa an alladhi yatruku ba'da ra'sihi fil wudu, ya hukuncin mutumin da yake shafan sashen gashi a wurin alola, baya shafan kan duka? Faqala, ya ce ara'aita, ka bani labari, law taraka ba'da wajhihi, da zai shafi sashen fuska, akana yujzi'uhu, hakan zai isar? Amsa shine hakan ba zai isar ba, to sai ya shafi fuskansa baki ɗaya ya wanke ta. To haka ma kan ma a shafe shi baki ɗaya. Wallahu ta'ala wa a'lam. Sai dai mu ce wannan mas'ala na shafan kai, akwai malamai irin su Abu Hanifa da su Shafi'i da suke ganin idan da zaka zo wa shafan kai ko da ba rawani sai ka ɗan yi haka, kaga haka da kai ai baka shafi gashin duka ba ko, suna ganin alwalanka ta yi. Hujjansu suka ce ba'un da ya zo a wannan ayan tana nuna a shafi sashe ne. Sauran jumhur na malamai suka yi musu ca, suka ce a'a, aikin Annabi ya kamata ya fassara ayan. In manzon Allah bai rawani ba, hannu biyu ke sawa haka ya shafi gashinsa baki ɗaya. Suka ce ya kamata ya aiki da wannan aikin annabin ne. Ya fita ko? To yanzu me yafi kwanciyar hankali? In dai baka yi rawani ba, me ya kamata? Yawwa. To mata wani lokaci sukan yi wani ɗauri mai wuyan sha'ani saboda biki ko wani hidima, sai su sanya wani abu a kansu haka gwargwaro ko wane ne mai kama da rawani rawani, wanda wani lokaci suna kyashin suwa su kwance shi ko a warware shi ko a cire. Su ma akwai halaccin su shafa a farkon gashi su karasa a kan shi, domin mata shaƙiƙai ne na mazaje. Abinda aka halatta wa namiji an halatta wa mace. Yanda aka sawwaƙa mana su ma an sawwaƙa musu. Ya fita? Na gaba, aqda'uhum fi nawaqidil wudu. Za mu tafi a ɗan lokacin da ya rage mu fara karanta kurakuran masu alola wurin abubuwan da ke warware alola. Abubuwan da ke warware alola su kansu akwai kurakurai da muke yi.
Akwai kurakuran da kwata-kwata babu saɓani a cikin su. Sune awwalan aqda'ul la khilafa fiha mu'tamad, babu wani saɓani ciki da ake dogara a kansa. Na ɗaya, khurujud dami, fitan jini. Shin fitan jini na ɓata alola? Misali, kayi alola sai wani, Allah ya kyauta, a ce kayi haɓo ko kai rauni, jini ya zuba, shin wannan fitan jinin ya ɓata alolanka? Ita kada kathirun minal musallin, da yawa daga cikin masallata suna kudurci cewa anna khurujad dami, wai fitan jini, minal juruh, daga rauni, wal hijama ko me ƙaho, shine dai at-tashrid, ƙaho, dariqatul lil ilaj, wani hanya ne na neman magani in baka san ƙaho ba. Hiya akazu dami, shine ana cirewa mutum jini, minal jabaha, ko dai da goshi, wal ra'as, da kai, wal unuq, da wuya, shine dai ƙaho. Wal ru'af, ko haɓo, haɓo shine ar-ru'af. Khurujud dami shine fitan jini, min al-anfi, daga hanci, wa ghairi zalika min ghairi al-makhraj al-mu'tad, ba daga mafita da ya saba fita ba. To suna kudirce cewa wannan rauni, haɓo, ƙaho, yan ƙudul wudu a yana warware alwala. Wa minhum, daga cikin su, man yufarriqu, akwai masu ma rabewa, baina qalilid dami, su ce in jinin kaɗan ne ba komai, wa kasirihi, in mai yawa ne akwai matsala. Wa huwa khata'un bayyin, duka wannan kuskure ne. Li'anna al-athara sahiha, hadisai ingantattu, tuthbitu, suna tabbatar da cewa anna kathirat dami, jini mai yawa, wa qalilahu, a'a, anna kathirat dami wa qalilihi, wato jini mai yawa da kuma wa, kuna tare da ni? Ko in kaga dama ma kana da waje ka ce anna kasira din wa qalila, sai zama anna kasira huwa qalilahu, ya fita jini mai yawa da kuma jini wanda yake wa kaɗan, la yanqudul wudu, a baya warware alola. Wa qad tawatarat al akhbaru, hadisai sun yi zanko. Ma'anan tawatarat, sun yi zanko, shine sun zo da yawa, an gane ko? Wannan abin bayan wa wannan, ala annal mujahidina, cewa musulman farko da suke fita jihadi, kanu, sun kasance, yazuquna alamal jarahat, suna ɗanɗana raɗaɗi na rauni da aka yi musu. Ana ji na ko? Fala yastadiu ahadun, ɗaya daga cikin su bai ma da ikon an yamna a sayalani dami, ya hana gudanar sayalan, an gane, shine gudanar jini, min jirahati, daga rauninsa. Za a yi wa sahabi rauni kuma jini na kwarara, haka kuma zai ci gaba da sallah. Wa annahum kanu yusalluna, suna sallah ƙwarai, ala halihim, akan wannan hali. Walam yunqal, ba a yi ruwaya ba, an rasulillah, daga manzon Allah, annahu amarahum, wai shi ya umarce su, bi adati wudu'ihim, cewa sai sun sake wa alwala, lis-salati, dan sallah, min ajli zalika, saboda wannan jini. Wa anil Hasan, ya zo daga al-Hasan radiyallahu an, ma zada al-muslimuna, ai musulmi su ba, yusalluna, suna ta sallan su, fi jirahatihim, a jikin rauninsu, tare da rauninsu. Kenan ana musu rauni da jini a jikinsu Allah kuma zamanin Annabi. Wa salla Umaru, ai har Sayyidina Umar dan Khattabi a ƙarshe ƙarshen rayuwa, radiyallahu anhu, yayi sallah, wajhuhu, a lokacin rauninsa, ya tsabu, kun gane, jurhun ba rauni ba, to rauninsa, ya tsabu, wato yana tsiyayar da wa jini, ai yajri daman, yana gudanar da jini. Ibn Taymiyyah ke cewa waddam wal qai'u, kaga da jini ɗaya kenan, wal kaga amai nawa, wa ghayruhuma, da makamantansu, min an-najasatil kharija, na wani kazanta da ya fito ne, min ghairil makharij al mu'tad, ba ta mafita da aka saba ba. A ina ne wurin fitan kazanta da aka saba? Ba baya ba da gaba, shine wurin fitan bayan gida da wurin fitan wa fitsari. To duk wani abin da ya fito ba ta nan ba, la tanqudul wudu, a ba sa warware alwala, walau kasrat, koda sun fito da yawa, koda sun fito da yawa. Wa huwa mazhabu Malik, wannan mazhaba ce ta al-Imam wa Malik wa Shafi'i. Na biyu, lamsul mar'a, shafan mace. Akwai masu ganin da zarar mutum ya taɓa matarsa shikenan alwalansa ta warware. Ko ya shiga kasuwan Talata ana cunkoso, ko zai wuce wata mata ta gogi jikin shi, shi kuma ya wuce, shikenan sai ya zamto yana tunanin cewa tunda mace ta taɓa shi haka wurin wucewa sun gogi juna, wai alolan shi yawa. Kawai dan mace ta taɓa mutum, wannan bai warware alolansa, tsuran taɓawan, sai in wani abu ya faru ne na sha'awa, har wani maziyi ya zuba ko maniyi ya fita, to wannan shi ne sai a ce kayi hadasi. Amma tsuran kawai ta gogi mutum, Wannan ba komai. Wannan shi alƙaulu, wani magana ya yaɗu bi naqdil wudu'i, an ce wai alwala tana warwarewa inda lamsil mar'ati, in an taɓa mace, bainal muslimina, ko maganan nan ta yaɗu tsakanin waye? Musulmai, wa khasatan al awam, musamman gama gari, minhum, daga cikin su. Wa qala Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya ya faɗi ma muktasaruhu, abin da zan taƙaice muku shi yanzu. Yace lil fuqaha, malaman fiqhu suna da fi lamsil mar'ati, game da shafan mace, malaman fiqhu na da thalathatu aqwal, zantutuka ne guda nawa? Uku. Bari mu karanto su sai ku ji wanne yafi inganci. Na ɗaya, taɓa mace, annahu yanqudu, yana warware alwala, in ji malaman farko, sawa'un kana bi sha'awa, sawa'un kayi sha'awa amla ko baka sha'awa ba. Wa huwa qawlu Shafi'i, wannan fahimtar al-Imam Shafi'i ne, ku riƙe ta. Na biyu, la yanqudu mutlaqan, taɓa mace baya warware alwala kai tsaye. Wa huwa qawlu Abi Hanifa, wannan fahimtar Abu Hanifa ne, ku riƙe ta. Na uku, wanda a nan miki annawa shi ne tafsir. Fa in kana, idan da sha'awa ne kuma wani abu ya fita jina daga jikin mutum na da alwala ta warware. Wa in lam yakun bi sha'awa, in ba ka taɓa ta ka saboda sha'awa ba ne, lam yanqut, ita ma ba ta taɓa mijinta ba ne saboda sha'awa, kuma ba wani abin da ya fita a jikinsu, to wa alwala ba ta warwarewa. Wa laysa fil mas'ala qawlun mutawajjih illa hadha al qawl, a cikin mas'alan ba wani fuska wanda ya babu wani ra'ayi wanda yake ya dan fuskanci gaskiya haka sai wannan ra'ayin na ƙarshe, awul lazi qablahu, ko wanda ya zo kafin shi. Ko dai ma ka ce baya warware allan baki ɗaya, ko ka ce a'a, akwai tafsiri, ya danganta ne. Mu je. Fa amma ta'aliqun naqdi bi mutaqaddil lams, amma a ce alwala an race bacinta da tsuran taɓa mace ko ita macen ta taɓa namiji, fa hadha khilaful usul, wannan ya saba ma ka'idoji, wa khilafu ijma'i, wa kuma na'am as-sahaba, ya saba ma ijma'in sahabbai, wa khilaful athar, ya saba maganganun magabata. Wa laysa ma qa'ilihi nassun wala qiyas, wanda ya faɗi maganan bai da nassi a kaga da shi, ba aya ba hadisi kenan, ba kuma ingantaccen qiyasi na fiqhu. Fa in kana lamsu fi qawlihi ta'ala, idan suna maganan shafa ne da ya zo kan maganan Allah da ya ce aw lamasumun nisa, nan fa ba ana maganan taɓa mace ba. Inna ma idza urida bihi lams bil yadi, in mai fassara da nufin fassara wai a taba da hannu, wal qubla, ko sumbantan mace, wa nahwi zalika, to wannan kuskure ne. Kama qala Ibn Umar radiyallahu anhu wa ghayruhu, kaman yanda Ibn Umar ya faɗa da wa'insunsu, wanda kuma wasu sahabbai sun kuskurantar da shi. Faqad ulima an sani cewa annahu haisu zakara misla dhalika fil kitabi was sunnah, haisu zukira, da inda aka ambaci irin wannan a cikin Alqur'ani da sunna, shine faqad ulima, an sani cewa annahu haisu zukira, da inda aka ce lamastum, an gane, a Qur'ani ko a sunna, fa inna ma yuradu bihi ma kana li sha'awa, ana nufin shafa ne na sha'awa, kamar faɗin Allah da ya ce a cikin itikafi ko fi ayatul itikaf, wala tubashiruhunna, kar ku taɓa matanku. Wani irin taɓawa ake magana? Na sha'awa. Wa antum akifuna fil, inda kuna itikafi a masallatai. Wa mubasharatul mu'takif li ghairi sha'awa, mai itikafi ya taɓa matansa amma ba da niyyar sha'awa ba, la ta harumu alaihi, ba haramun ba ne. Bi khilafil mubashara bi sha'awa, sabanin ya taɓa ta amma da manufan wa? Sha'awa. Wa kazalika al muharramu allazi huwa ashad, haka kuma abin da aka wa kadhalika al muhrim ne wurin nan, ana ji na? Al muhrim, sai ku sanya wa mimun damma ra'un kasra, kun gyara shi. Wa kadhalika al muhrim, haka mai harama, alladhi huwa ashaddu, wanda ma nashi ya fi tsanani, wanda yake harama da aikin hajji kowa ko umra, law bashara al mar'a li ghairi shahawa, da zai taɓa jikin matansa ba dan sha'awa ba, lam yahrum alaihi, ba haramun ba ne. Ba kwa ganin Larabawa nan suna dawafi suna riƙe da wa? Suna riƙe da matansu. Waye ce aikin hajjin su ya ɓaci? Babu, saboda ba taɓa su suke ba taɓawa na sha'awa, su suna ba matansu kulawa ne, kuma su ko da yaushe matan suna da su, shi sa irin wannan taɓawan baya wani haifar da matsala. Lam yahrum alaihi wa lam yajib alaihi bihi damu, babu wani wa jini da yake wajaba akai. Faman za'ama, wanda ya riya anna qaulahu ta'ala, faɗin Allah da ya ce, muna tare, aw lamastumuwa, ko kun taɓa mata, ya tanawalul lamsa, wai suna tsammanin ya ƙunshi taɓawa kawai, Wa in lam yakul li sha'awa, ko babu sha'awa, to wanda ya wannan fassaran faqad kharaja anil luga, ya fita ma daga luga allati ja'a biha alquran, yaran da Qur'ani ya zo da shi. Bal Qur'ani in kaga ya kawo lamasa ko lamasum ko bashartum, yana maganan tabawa ne na sha'awa. Bal wa an lugatin nasi ma fi urfi, ya fita daga lugan mutane a al'ada. Fa innahu idza dhukira lams, in kaji an ambaci shafa, an gane ko, da an ambaci wa allazi wanda ya qaranu fihi bayna rajuli wal yuqranu fihi, ake ba bakinsa, bayna rajuli wal mar'a, tsakanin namiji da mace, ulima za a gane annahu lamsu shahawa, ana nufin shafa ne nawa. In dai aka yi maganan shafa tsakanin miji da mata, ai ana maganan sha'awa ne. Wa aidan fa innahu la yaqulu inna al-hukma mu'allaqun bi lamsin nisa'i mutlaqan. So bai kamata a ce hukuncin an rataya shi da shafan mace ba, kowane irin shafa. Bal bi sinfin nisa, a'a, wa'insu matan ne na daban. Wa huwa ma kana mazinnatu shahwa, wannan kuma shine inda ake tsammanin a samu sha'awa, kaga matarka. Fa amma lamsu man la yakunu mazinnatu shahwa, amma taɓa matan da yake ita ba a tsammanin a samu sha'awa, ko ita matar ta kama mutum ya taɓa matansa wani taɓa wanda ba na sha'awa ba, to wannan babu karya alula a wurin. Kazawatil maharimi, kamar a ce mutum ya taɓa muharramarsa, wasagira ko ƙaramar yarinya, fala yaqudu biha, duk wannan alula baya ɓaci da shi. Wa man lam yaj'al lamsa naqidan bihalin, malaman kuma da suka ce ma taɓa matan kwata kwata baya taɓa warware alula, fa innahu yaj'alu lamsa, wannan ya sanya shafan inna ma urida bihi aljima, ana nufin shine aula mastumun a tafsirin wancan ayan, kama fi qaulihi ta'ala wa in talaqtumuhunna, in kun saki matanku min qabli an tamassuhunna, kafin ku tara da su, sai ya zama tamassuhunna a nan ba shafa ba, tarawa. Wa qad thabata, ya tabbata anhu daga annabi allams yana taɓa matansa, wa yana sumbantar matansa, li ba'd nisa'i, ga sashen matan, kuma ya je ya sallah baya sake alwala, domin taɓa wanda ya musu ko sumbantar da ya musu ba irin na sha'awa ba da zai fitar da wani abu a cikinsa. An kawo daga Aisha radiyallahu anha annan nabiyya qabbala ba'd nisa'ihi, annabi ya sumbanci sashen wa matansa, summa kharaja, daga nan ya fita, ila salati, zuwa ga sallah, wa lam yatawadda, ba a ga manzon Allah ya sake wa alwala ba. Anan abin da ake magana akai shine mu ɗauki maganan shafa ɗin nan ko, to shafan da ke ɓatawa alwala ba kowane irin shafan mace ba ne, sai shafa wanda ya haɗu da sha'awa. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Wannan ya ce, malam, menene hukuncin kamar yin askin banza da kuma askin gemu?
Aske gemu baya halatta, baya halatta musulmi ya dinga aske gemu, annabi ya hana, sai in akwai wani lalura. Askin banza ma baya halatta. Na'am.
Sai wannan yana tambaya hukuncin yin karatun Alƙur'ani da sauri da sauri a cikin sallar tahajjud, da kuma cewa sai an yi sauka a kwanaki 10 a ƙarshen Ramadana.
Yau wato ba a ce dole sai an yi sauka ba, ba dole ba ne sai an yi sauka a tahajjud ko tarawih, ayi abin da ya samu. Kada kuma sanya ma rai sai an yi saukar nan ya sa a dinga gaggawa, ana gaggawa wurin karatu ana ɓata shi. Ayi karatu daki daki, haka annabi yake karatun sa daki daki. Ayi abin da ya samu, in an ga an dan tsaya kawai ayi ruku'u, in an ga an dan tsaya ayi ruku'u, kana kwallafa mare sai an yi sauka har ai ta sauri ana fidda karatu daga hayyacinsa, kuskure ne gaskiya.
Wannan shi za a iya ambatan Allah a cikin bayi kamar faɗin subhanallahi a zuciya?
Eh, mutum zai iya ambatan Allah a zuciyarsa ba tare da ya motsa harshe ba a bayi. A zuciya, ai ba ma ka raba mumuni da ambatan Allah a zuciyarsa. Tuna Allah a zuciya, wannan za a raba ka da shi. Yau, amma a harshe ka dinga furtawa ko da a sace ne babu kyau, inda kana cikin bayi ka bari ka fito.
Wanda ya ce menene wace addu'a ake yi a sallah na 10 ƙarshen Ramadana, sallar dare?
Ba wata addu'a da aka keɓance aka ce wani an je goman ƙarshe a dinga yi, sai dai a ranakun da ake fatan a samu daren wa Lailatul Qadari, wannan an samu ruwaya daga Aisha, an gane ko, wanda take ta ce annabi, na tambayi annabi idan na ga daren wa Lailatul Qadari me zan karanta? Ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai afuwa ne, kana son afuwa, Allah kai min afuwa. Wannan ana karanta shi a duk daren da ake fatan a samu lailatul wa Qadar. Sai kuma addu'a da ake a wuturi, wannan kuma bai keɓanta da goman ƙarshe ba. Allahumma hadini fi man hadaita zuwa ƙarshen shi. Na'am.
Wannan ya ce mutum zai iya buɗe kamar wurin wani sana'a ko kasuwanci, sai ya kawo fom ɗin masallaci a ba su talla?
Eh to, mutum ya buɗe wani abu na harkan kasuwanci ya kawo fom masallaci a yi talla, kuskure ne. Kuskure ne tallan kasuwanci a masallaci. Ba a ciniki da siye da siyarwa a masallaci ko talla. Sai dai idan wani abu ne da zai amfani mutane, abin da zai amfani mutane, ana iya cewa mutane akwai wani abu da za a yi mai amfani, saboda haka kowa sai ya je wurin ya nemi ƙarin bayani, amma ba wai a sai da fom ɗin a wurin ba. Dan akwai kuma abin da yake mai amfani ne ga musulmai da musulunci, to wannan ana iya bayani. Amma daga nan a je can shagon ko kamfanin ko makarantar ko ma menene, a je a nemi ƙarin bayani, ya ake sayar da fom, a nawa ake sayarwa, a je a siya a can. Ku dai masallaci mun faɗa cewa wato koyar da yaran musulmai yadda ake harkan kiwon lafiya, kuma muna buƙatar sa sosai. A je can makarantar kuma a nemi ƙarin bayani. Amfanin sa ba muna mai talla ba ne.
Wanda ya samu sallah raka'a ɗaya a sallar azahar, ya zai cika?
Wanda ya samu raka'a ɗaya a sallar azhar, idan ya tashi sai ya tafiya da wajen sallama guda biyu a ɓoye kenan ko, tunda azhar aka ce. In ya tashi kuma sai ya kawo raka'a biyu, fatiha fatiha ɓoye.
Mutumin da yake bin liman raka'a ɗaya ya samu ko kuma ya samu raka'a raka'an farko, to sai ya ma ya sallame.
Ɗan maimaita.
Wanda yake bin liman Ya rasa raka'a farko.
Mutum ne yake bin liman. To ya rasa raka'an farko.
Sai liman ya sallame, shi ma ya sallame.
Ok, bai samu raka'an farko ba kenan, amma da liman ya sallame kuma shi ma sai ya sallame. To in ya sallame ne cikin kuskure, sai ya maza ya miƙe, tunda bai samu raka'an farko ba, sai ya ci ko raka'a da yawa yawa, sai ya ci ko wannan raka'a da ya rasa. An gane ai, wannan raka'a da ya rasa sai ya ci ko ta. An gane, ya ci ko ta. In ya ci ko ta, wannan sallama da ya ɗazu kaga ta zama to yayi ta ba a mahallinta ba, to sai ya ba'adiyya, saboda liman ya riga ya sallame ya sake shi.
Wannan wai mace ta yi allura na family planning. To duk lokacin da mijinta ya kusanta jini zai riƙa zuwa kusan har gari ya waye, za ta yi azumi?
Ito matan da ta yi wani family planning haka, sai zama mijinta ya kusance ta jini na zuwa, da in ya kusance ta jini na zuwa, ana bi tana tambaya game da hukuncin wa azumin. Wannan sai ta nemi likita farko kenan, ta nemi likita, likita ya fayyace wani irin jini ne wannan. Idan har ya zama wannan jinin jinin ciwo ne, ba ya hana azumi. Idan kuma jinin haila ne ya taskance, amma yana buƙatar wani abin da zai takalo shi sai ya fito, to sai zama da an taga da ita sai ya takalo wannan jinin sai ya zubo, amma jinin jinin waye? To sai a bata magunguna da zai sa jinin ya zuba ya tsiyaye baki ɗaya. Eh, wannan likita za ta nema wanda yake likitan mata ƙwararre ya bayanin wannan jinin wani irin jini ne. Sake discourage mata ma daga wannan family planning da shaye-shayen abubuwan nan na abin nan. Wani lokaci da cutarwa, mafi yawansu suna da cutarwa. To alhamdulillah, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.